Atine. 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 Atine.
Sun ɗauke wuta? La, yau fa Juma'a har ka shirya.
Yanzu Atine, wannan wace irin rayuwa ce? A gaban ki na shigo cikin gidan nan Atine, babu kyakkyawar tarba. Na shigo abu jajan, na ɗau buta da hannuna, na shiga ban ɗaki, na je na gama uzuri. Na zo na zauna na buɗe abinci na ci. Na koma na shiga ɗaki har na canjo kayana, na kintsa ga ina harama tafiya masallaci, amma kina nan kina uban bacci. Wannan wani irin tsarin rayuwa ne dan Allah dan Annabi. Sai ka ce ba matar aure ba? Wai me kika zo gidan ne? Ni gaba ɗaya ba ganin ki nake ba, lokutan ki sun man karanci. Ni ina namiji da nake fita amma a ce ni na zama available, amma ke ɗin nan Atine ba na samun lokaci da ke.
To ya kake son in yi ne? Na gaji, ayyuka sun min yawa. Ka san yadda aikin nawa yake yanzu, ba hutu.
Yanzu shikenan saboda kina aiki, shikenan mijinki ba shi da lokacin ki. Wannan wani irin tsari ne? Ai ya kamata a ce kowane abu ya zama yana da mahallinsa. Aikin nan fa da aikin sa ba akwai manufar yinsa. Amma ke ban ga dalili ba, ban ga manufa ta wannan aikin ba, tunda dai har mijinki ba zai same ki ba a cikin gidansa ba. Kin da kina ta uban bacci. Ba wani abu da zaki min da ke zaki samu ladan gidan aure.
To wai ko taimakawa mutane da nake yi ne ba ka so?
Shikenan sai ki taimaka karti, amma ga mijinki baya samun biyan buƙata? Ai charity begins at home. Daga gida ya kamata a fara kiyayewa. In dai taimakon kike sanyi, fara taimako na. Ai ma ina da buƙatar tallafi. Ina da buƙatar agaji. Namiji fa kamar dan jariri yake. Ya kamata a ce ni ma rarrashi na ake yi, ana lallaba ni, ko ba haka ba, a nemi lele. Amma kullum sai dai in taba lokoko, makogoro na yana bushewa. In makogoro na ya sassare idan datse shikenan waje min. Ba ki kika ja masifan nan ba. Haba Atine.
Ni dai yanzu ban san ya kake son in yi maka ba. Kawai yanzu ka bar ni in ɗan yi baccin nan ka je ka dawo. Ka rage min abincin da ka taho da shi. Da wallahi yanzu ni ba samun daman girki zan yi ba, duk jikina ciwo yake, na gaji.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. A cici mala'ikun tauna, ke bayanin ki kawai ya za a yi ma abinci ke baki isa baki iya dafa ba, sai dai ni in je in ɗauko in miki. Wannan dai ka ta taki masallacin nan ma ba samun sa zan yi ba. Ana so mutum ya samu daraja irin ya samu lada irin na daraja ya samu muraƙumi. Ni ko sai dai in ci kwai. Saboda na daka taki na tsaya nan balakon naki.
Ka san lokacin girkin nan ba samun shi nake yi ba, lokacin gyara kaina ma yaushe na tsaya na gyara kaina balle wani girki haba.
Ni dai gaskiya fi sabilillahi akwai matsala. Na samu matsala sosai.
Sai ka dawo.
Fita zan yi. Me ranki da dawa ta?
Abin da yasa na ce a kirawo ka, saboda maganganu ne da nake ji barkatai sun yawa. Yau a ce an ga matarka a can, gobe a ce an ganta a can. Saboda haka sai na ga bai dace ba in kirawo ka tambaye ka menene yake faruwa a kan take samuwa ake ganin ta.
Eh, ai da yake ka san baba mutane su wani sa'in ba rarrabewa suke ba. Wataƙila ma ba lallai ita suke gani ba. Tunda kaga ita ba wani abin nan ta abin nan ba. Mutanen yawanci da za su ringa suna kai irin waɗannan labaran. Gaskiya ni sai nake ganin kamar dai kawai wani abu ne dai nasu dai na daban. Kuma hanyar ma da take bi, ai ba na jin tana take biyowa. Saboda ka san abin da wataƙila baka sani ba, da yake tana yin aiki ai. In ma ta fitan ma to sai dai dan dalilin aiki.
Aiki? Aiki ga ce?
Eh, ai da yake tana yin aikin gwamnati.
Lokacin da zaka aure ta ka gaya mun kun yi da ita za ta yi aikin gwamnati?
Eh to gaskiya dai nan aka samu matsala ban sanar da kai ba.
Kai da ka zo gidan nan da aka haife ka ka zo duniya ka ga matan gidan nan har da uwar ka ga suna aikin gwamnati?
Gaskiyar magana dama tun kan na aure ta tana da aikinta. Dan abin da ya sa maka ga ana ta dan samun wannan kai komo ɗin kafin lokacin bikin ake ta wannan ɗaɗɗaga magana ce da ni da mutanen gidansa akan cewar sai idan har na yarda zan bar ta ci gaba da aiki. Idan har ba zan bar ta ci gaba ba to aka ce za a iya hana ni. To ni kuma gudun kar a hana ɗin da dai na ga dai tunda dai kaga ɗan binciken da muka dai kamar dai baya ita gaskiya. Kuma dai kaga ita ce dai muka fi ɗan shakuwa, to shi sa kawai na haƙura na ce na bar ta ci gaba da aikin. To in ma an ganta ta fitan dai na san dai bai wuce a dalilin fita gurin aikin ba kawai gaskiya.
To ba na son irin wannan. Daga yau sai ba na son irin wannan. Ba haka ka taso ka ga muna ba. Duk mutumin da baya da kishin matarsa to annabi ya ce baya cikin mu. Ya zauna kana kishin matarka, kana kulle ta dukkanin sharuɗan da Allah ya ce ka kawo ka bata, kana kawo ka bata. To bai kamata a ce wai sai ta fita ne aiki, ita za ta nemo abin za ta ci kenan? To ba na son irin wannan. Daga yau ya kamata a gyara. A gyara. Ba na son irin wannan.
Eh baba dan Allah ya haƙuri. In Allah yadda zan iya ƙoƙari na. Ƙoƙarin da zan yi shine na ga na magance biye-biyen saboda kaga wannan shi kaɗai zai iya jefa ta ga halaka. A ce ta yi nan ta yi nan kaga ba daɗi. Zai zama na kenan babu amana kenan.
To shi kenan. Daga yau kan sake jin wani.
Duk abin da za ka yi, Mutane ci gabanka da koma bayanka duk gani suke.
Ba fa iya mutane ba, ni kaina abin nan yana damuna. Magana ta gaskiya. Ba na samun haƙƙi na, ana ta murna, ana na kashe kala, ashe ni kala ce take kashe ni tsakanin da Allah. Ni ba abin da ni yanzu ɗanɗanon girkin matata aka ce ba da labari ba zan iya bayarwa ba. Ban san wani irin girki kike ba, ban san yaya rayuwar ma gaba ɗaya ni gaba ɗaya fa ni fa kawai ni ga nan ne fa kawai.
In dai wannan ne baka da matsala, kwantar da hankalinka. Na san matsalanka baya wuce abinci, to in abinci ne an zo ƙarshe. An gama wannan wurin.
Ta
Ta yaya? Lantana!
A nan gidan?
Ina yini?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Ke ya wace ce ke?
Sunana Lantana.
Daga ina?
Lantana kenan, daga ƙauye na kawo ta. Saboda ta kakkama min ayyuka, saboda aiki ya min yawa.
Ke kuma inda kika fito. Ke kuma ci da Allah kuma inda kika fito. Ki ne? Wannan wani irin tsari ne? Ya za ki kawo wannan yarinya a zabure, a firgice, a gigice, ki ɗauko ta ki ce wannan yarinya tsakani da Allah kuma ce kenan ni gaba ɗaya ma ba za a yi shawara da ni ba, sai in kato yarinya a gidana a hausu ne kawai ki ɗauko ta ki kawo gida ki ce ita ta kenan gaba ɗaya kin ɗauki raga mata kin dunkule kin miƙa mata ita ce za ta kula da ni kenan wannan yarinya ko yaya?
Kai dai ban san me za a maka ya burge ka ba, duk abin da mutum ya yi bai yi maka ba. To kwantar da hankalinka, ka ga wannan Lantana? Wallahi za ta kula da kai fiye da yadda baka tsammani.
Ita ce ma ta kula da ni.
Wallahi ta iya girki. Kai a wurin tsohuwa ta girma, gun kakarta ta girma, ka san tsoffi da tsafta da iya girki, to babu abin da bata iya ba. Kuma na yi yarjejeniya da kakarta kafin na ɗauko ta. Bata da matsala.
To dai ni abin da nake nema ba zan taɓa iya samun su daga gare ki ba. Shi ne sai kamun Lantana ko?
Na'am.
Ke kuma ciki da Allah ni ba can nake fito ba. Kuma kwanci a ciki.
Au.
Haba a tuni.
Kalli yarinya tsaf tsaf, komai ta very neat.
Ya yarinya a firgice a gigice ki riƙa gano wani yarinya mai tsafta da waye da sauransu. Ciki ne yanzu ni kenan komai da nake so daga matata ba zan samu ba sai dai a gurin wannan kenan.
Abu ni ban san me zan maka a duniya in burge ka ba. Yau ya ka shirya da. Je ka kawai sai ka dawo.
Wato na yi mamaki da hankalinka da wayanka da basirarka da iliminka har kake yin abubuwa ba tare da ka yi shawara ba. Wannan abu yana bani mamaki. Yanzu ya kamata ‘ya'ya su dinga tunani da iyaye ya kamata su yi shawara ba da abokai ba. Matsawar Allah ya sa ka wayi gari lafiya da iyayenka, to da su ya kamata ka yi shawara ba da abokai ba. Shi yaro ko ya hau dutsen dala to ba zai iya hango abin da babba ya hango ba.
Baba, yau kuma me na yi?
Ah, abin da kai ai shi nake son gaya maka. Ya za a yi a ce ka ɗauko 'yar aiki kuma cikakkiyar mace ka ce ka kawo ta gidanka ka ce za a zauna lafiya? Me yasa ba ka yi shawara da ni ba kafin ka ɗauko 'yar aiki?
Baba, ina mamakin yadda irin waɗannan labaran suke saurin zuwa gare ka da abu ya faru, kamar ni dama mutane a kusa suke da ni, da zarar abu ya faru da ni Allah Allah suke zo su gaya maka. Baba, ko dai su ake harka haɗan da kai ne. Ni na rasa wannan wani irin al'amari ne haka.
Kar ka yi mamaki. Ai ina da masoya wanda suke fatan alheri a kaina da zuri'ata. Suna kuma baƙin ciki da abin da za su ga ya faru a kaina ko da zuri'ata. Ai wanda duk yake son ka da ƙauna na gari, in ya ga kuskure zo ya gaya ma don ka gyara. In ya ga abin farin ciki ne zo ya ce ina ma murna abu kaza da na ga naka yayi ya bani sha'awa. Mu ma Allah ya ba mu masu yin haka. To amma ba ku mai da hankali akan wannan ba. Sai dai ku yi kawai abin da ranku yake so. Sai in ta ɓaci ne kuma sannan ku ce iyaye suke da rana. Me amfanin wannan rayuwa haka? Kar fa ka manta nan ka zo ka auri yarinyar nan, kwanaki na taɓa yi ma magana, ka auri yarinyar nan ba tare da cewar ka gaya min cewar kun yi da ita za ta yi aiki ba. Ka zo ka aure ta. To shikenan yanzu gashi yanzu ta je ta jajibo ko ka jajibo mata 'yar aiki ba tare da ka zo ka gaya min ba. To sai in abu ya kwaɓe gaba ɗaya sannan a ce iyaye suna da rana su zo su shiga. In ya so wanda zai yabe su yabe su, wanda ya zage su ya zage su. A ce ba kai tarbiyya ba. Kuma duk tarbiyyar da za a yi maku ai ya haɗa da cewar duk abin da ya taso muku tunda muna numfashi da mu da ku, ku zo ku yi shawara da mu mana.
To baba, magana ta gaskiya, maganar wannan yarinya da kake yar aiki, ni ma waye gari ne na buɗe ido na ganta a cikin gidan nan. Ni kaina ba ni da yanda zan yi. Yanzu magana da nake maka akan wannan kes ɗin muke da ni da ita mai ɗaki na. Saboda ni ban sani ba, kawai sai gani yarinya da wai galanta na.
Saboda haka abin da nake da buƙata Lantana za ta yi min kaza kaza, saboda ita kaga ta sa wannan maganar aikin a gaba. Ita in ba maganar aiki kai mata ba kawai ita ba ta da wani abu da ta sa a gaba wanda yake da muhimmanci a gurinta in ba nan din ba. To ya zan yi? Yanzu to so nake na ji me ya kamata yi.
To, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, dan addu'a da za a yi kenan kawai. Amma shirme da kuskure an riga an yi tun farko. Allah ya kiyaye gaba.
To alhamdulillah, tunda dai Allah ya sa ka fahimce ni. Yanzu kai min afuwa, ka yafe min, ba da ni aka yi shawara aka wannan abun ba.
Ba komai.
Kuma in Allah ya yarda zan yi wa tufkar hanci.
Amma dai in za ka gyara halinka ka gyara. Magana ta gaskiya. Rashin shawara ba ƙaramin illa ba ne. Musamman kuma a yanzu tun da ka rayu da iyayenka, ai ka yi arziki. In ba ka yi shawara da su ba, da wa za ka je ka shawara?
Alhaji, barka da
Yau.
Sannu.
Ya haka?
A daman abincinka ne na gama, na ji shigowanka shine na ce bari in kawo maka.
Kamar ya kin ji shigwata?
Eh, na ji alamun shigowanka kuma Hajiya ta ce in kula da abincinka sosai, shi yasa na ce bari in tare ka da shi.
Wato an baki wasiya ga acici ko? Acici mala'ikun tauna, ni kawai girki ne a gabana. Shi yasa da na zo a tare da abinci ko? Wai haka ne, ita tana ina?
Ta tafi wurin aiki, bata dawo ba har yanzu.
Ke kaɗai kenan a gidan? Wai tun da ta fita da safe?
Eh, bata dawo ba.
Har yanzu?
Bata dawo ba.
Har da wadda ni na fitan dama ba ta nan?
Eh, ina ga ko aiki ya ɗan mata yawa.
Ke yanzu nan da ke ce kika abinci?
Eh, na gama abinci.
Komai ke kika yi?
Eh.
Wai tambaye ki. Wai dafa min ruwan wanka da safe kafin fita?
Ni ce.
Eh? Ni dai na shiga uku. Wato ke gaba ɗaya dai an danka ni ma hannunki kenan. Wai ke tsayan tambaye ki, wai ke ina ma kike kwana a gidan nan ne?
A cikin nan nake kwana.
Sai kin je kin babbake, ha kurin ki kwana a kicin? Ke ba sanin abubuwan da suke na zamani kika ba, ha kurin a je a balbalo miki wuta aka, ki je ki babbake a je a jam masifa, a ce an ɗauko yarinya daga ƙauye na zo mun babbaka ta, a zo a sa ni ta zuwa sunturin kotu ina zuwa shari'a.
Ai haƙuri Alhaji, ga abinci.
Ni ba sai na ci ba, na ci abinci na waje, ni ban tsammanin ma zan samu abinci ba. Ko ma ki je ki aje, ki nemi guri da Allah da Annabi ki canza guri.
To na gode.
Wannan abin da me ya kama?
Na gode, a huta lafiya.
Allah ya sa. Gaskiya a taimake ki gurin nan. Wannan yarinya. Gaba ɗaya wannan abin ma da ake shirin ma dai kawai dai sai dai addu'a ke.
To, ni dai ban ga abin laifi a nan ba, tunda duk abin da kake so kana samu.
Wannan shine hujjarki?
Ƙwarai.
Yanzu ina samun duk abin da nake so a gidan nan saboda an kawo Lantana ko? Kenan ke a matsayin ki na matata ba ni da wata dama da zan iya samun irin abubuwan da nake da buƙata a gurinki sai dai a gurin Lantana. Shin gaskiya ne abin da Lantana ta gaya min daga sanda ta zo gidan nan ruwan wanka na na safiya daga gare ta yake fitowa? Abincin da nake ci da rana Lantana ce take dafawa ake kai min shi, sannan abincin da nake ci da daddare Lantana ce take dafa, sannan kayana da aka ce an daina kai min su wanki da sauran abubuwa wai duk Lantana ce take wankewa ta iya guga take goge musu nake saka.
To dama su ne damuwanka, ka ci ka yi wanka. Kuma gashi yanzu dai komai tana gyara gida, tana komai yarinyar nan iya ƙoƙarinta. Kuma ni yanzu duk abin da nake ƙoƙarin yi in ga kawai na samu promotion ɗin nan don na zo gab da abin. Ina samun promotion ɗin nan shikenan hankalinka zai kwanta, nawa zai kwanta. Amma yanzu wallahi ni kaina bani da natsuwa.
Yanzu kenan Lantana ita ce za ta kula da ni a cikin gidan nan ba ke ba?
Na ɗan wani lokaci ne, sabida abubuwa sun min yawa.
Magana ta gaskiya Lantana yau sai ta tafi, sai ta bar gidan nan yau.
Ba fa kai kake biyan ta ba, ni nake biyan ta. Kuma wallahi yau ana bani takardar promotion ni da kaina zan kai da ita ƙauyensu.
Idan ba ni nake biyan ta ba, ai gidana ne. Ina da dama da zan saka in cire a sanda na ga dama, in kawo wanda duk na ga dama ya zauna a cikin gidan nan, kuma in fitar da kowa a ranar da nake so, a kuma irin lokacin da nake da buƙata. Saboda haka lokaci ya juyo ya zagayo, wata tenuwa ce ta zo sabuwa kar, yanzu ina da buƙatar ai min canji a cikin gidan nan, in ga sabon yanayi ba irin yanda na saba karɓa a lokutan baya ba. Saboda haka Lantana nan dai da ba a gidan nan take ba. Ke yanzu tsabar shakuwa ce ta sa ke ba ke san Lantana ta fita ta bar gidan nan?
Wai me yasa ka bi ka damu sai ta tafi? Ba akan ka take ba, ba kai kake biyan ta kuɗi ba, amma ka bi ka damu sai ta tafi.
To ni dai na ce gidana ne, saboda haka Lantana yau ɗin nan tafiya za ta yi.
Tunda ka ki mu daidaita ni da kai, akwai wanda kake jin nasu.
Babu laifi.
An zo lafiya?
Ina kwana? Lafiya ƙalau.
Ya gajiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To madalla. In ce ko dai lafiya?
Eh to baba, lafiya kuma ba lafiya ba gaskiya.
Yau kuma?
Wallahi baba, ni dai ƙara na kawo. Wallahi to baba, sha'anin abin ne dai gashi nan ya kwaɓe min, na rasa yadda zan yi. Shi wai lalle sai dai mai aiki da na kawo sai dai a mai da ita gida.
Saboda me?
To ni dai abin da na fahimta ina gani gaskiya kamar ma baƙin ciki yake min da ci gaba da na samu wurin aiki. Dan sabida takan rage min ayyuka da dama in na tafi aiki, abubuwa sun min yawa. Shi kuma ya ce sam shi bai ji ba bai gani ba sai ta bar gidan.
To abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki koma gida ku daidaita da miji. Ni kuma ne maki alƙawarin yar aiki ba za ta je ko ina ba, tana nan tana tare da ke.
To shi kenan.
Amma ki je ku daidaita da mijinki. Ko dan nan gaba ba na son irin wannan fitina ya sake tasowa a zo. Kar a sake kawo min irin wannan ƙara.
Shi kenan baba, in dai wannan ne dama ni shine kawai matsala ta.
A'a, kar ki damu. Ai an gama da shi. An gama da wannan matsalan Allah da. An gama.
To shi kenan baba, bari in je.
Yawwa. Alhamdulillah. Allah kiyaye. Ki zauna da ke da shi ku samu sulhuntawa.
Ba damuwa baba, ga wannan.
Yawwa. Menene? A'a.
Sai gida.
Ke wannan ɗawainiyar wace ki zo ki?
Ba damuwa baba.
Sai ki ma ɗawainiyar ki na?
Ba damuwa sai.
To Allah shi albarka. Allah shi albarka.
Ci mana, ya haka? Da Allah ki saki jiki ki ci abinci. Ci da Allah, kina wani tsaya nuku-nuku. Ci.
Alhaji, kunyanka nake ji.
Da Allah, ci da Allah, ci da Allah. Haku? Tsaya kina wani nuku-nuku. Yarinya Allah ya hore miki haƙoranta mana kuma ki tsaya kina kanki shirita. Da Allah ci. Ba komai saki jikinki, gidana ne. Ni duk abin da na ga dama haka ba yi. Inda na kawo ki ma ta abin nan tana ina. Kina manta da wannan. Ci Allah. Wani shi me ya shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Sani, wace ce wannan?
Wannan lantana ce.
Lantana? To me? Oh, shi yasa ka matsi ta tafi ta tafi na hana tafiyar ta, ashe dama idan bana gida abin da kuke yake. Tashi ki wuce, tashi!
Ke.
Sauka daga har ma da zama akan kujera.
Ba inda za ta, ina kika taba ganin an kora amarya ranar tariyarta?
Ban gane ba. Amarya ranar tariyarta?
Eh, iya ƙoƙari na na yi akan ki mu abin da ya kamata. Kin ce da ni wannan ne da tafi amfani. Tsakani da Allah ya ke so ne. Saboda haka na gane cewar abin da nake da buƙata daga gare ta zan iya samun sa. Dan haka ga tana a ciki, menene kuma a cikin wani abin da zaki so ki riga wani rubuci kina daga jijiyoyin waya? Auren ta ne dama da nake ta cewa da ke za ta tafi za ta tafi, na ga yanke shawara ne zuwa za a je a daura aure a can garin, to da kika ki to auren nan dai na ga dama daga can ana iya dauro shi a harbo mana shi ya tabbata a nan. Ta zama tata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ɗibo ruwan dafa kaina. Lantana, daga taimako? Ki samu ki yi tarin kayan kicin, ashe a gidana za a dira kayan? To wallahi tallahi ba zai yi ba.
Ya ba zai ba. Gashi ya marga yayu. Biyar Allah.
Duk abin da zai faru sai dai ya faru wallahi, amma ba zai yi ba.
A yayu fa.
Yarinya in dinga cewa ta daina banka hoda, ta rage kwalliya.
A to ke kika jiyo gashi nan dai yarinya dai ta tabbata matar aure. Ke cika zaki kin ji ba uban da isa ya hana amarya ta cika za a ranar tariyarta. Eh, ba a hanawa, dole amarya ta cika za ta ranar da aka tare. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yarinya cika zaki kin ji ko? Ci gabji a baki.
Ka ganka ya fi sabilillahi wani irin abu ne.
Ai Ramatu. Duk sanda zan tafi gidan nan sai na tara yunwa ta saboda na san in na zo nan kakata ta yanke saƙa.
Ni ka san me yake ban mamaki? Kawai so nake in ga matarka.
Allah ko? Haba, ai an kusa. Daga ji Hausawa suna cewa wai ko dan a ci aje gona.
A to shine magana.
Ai ni ko dan na ci na yi aure. Kin san fa ni a duniya matsala ta tumbina. In dai zan ci in ƙoshi to an gama.
Shi yasa fa na matsi nema Allah ya kawo lokacin nan in ga matarka.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ah,
Sannan za.
Yawa yawa.
san da zuwa. Da wuri haka ka dawo?
Na kasa nutsuwa fa.
Me faru?
Kai ya haka?
Ai, yake ban karya ba ne kuma.
Ah, baka gane shi ba, yaya ne fa.
Na gane shi mana. To amma Ramatu wannan wani irin al'amari ne. Yaya kai ya haka ana magana kana abun nan fi sabilillahi. Ya da sanyin safiya. Bawan Allah kai tuntuni baka ci abinci ba sai da ka zo gidana? Wannan wani irin tsari ne. Ana magana kana ta fama abun nan. Wannan ya zan aure ɗaya akan biyu fi sabilillahi.
Yanzu akwai laifi dan yayana ya zo ya ci abinci a gidana?
Faɗa masa, faɗa masa.
Nauyin sa yana kaina ne eh tsakani da Allah.
Ban karya ba ne, shi ne shi.
Baka karya ba ubanka ne ni?
A ubansa fa.
Nauyin ci da shi yana ta wuya na ne eh akan me? Yaya kowa da gidansu fi sabilillahi ke kadai fa na aura ya kuma za ka hankarci biyu in ci da ke in ci da shi duba ki ga girman biredin nan tsayin sa ga ki gaba ɗaya ramar da shi.
Saboda an ce ka bani abinci shine zaka tsaya ka zagi yayana a gabana ka ce ubansa ubana kenan fa. To ko dai ba ubansa ba ne kai ka tuna fa shi kansa idan ya ci abincin nan lada ka samu.
Ke baki da buƙatar ladan?
Ba ki da buƙatar ke ladan?
To ni matarka ce.
To bari in ga miki. Kai, ka fa daina yawan burin kin ga fa ci gaba fa yake da kurɓa fa. Abin nan fa ina jin sa a cikin zuciyata fa tsakani fa da Allah.
Amma na ga biredin ni na ci ɗazu kai ka ci, raguwa ne fa ya zo ya samu fa ya ci ba fa sabo ka siyo ba.
Da na ci ƙwaya nawa na ci?
Dama shine dalilin yasa ka fita yanzu nan ka kuma dawo?
Hankali na ne ki kwanciya. Ina can na riƙa jin ƙirji na ta buga dim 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 dim, nace yanda aka yi wani abu yana faruwa a gidana. Magana fa ta gaskiya, ni fa ba zan ɗauki wannan iskancin da ake min a cikin gidana ba. Ya zan sai katon biredi wanda za mu ci mu ci gobe har zuwa jibi, wannan bawan Allah shi kadai zo ya rauna shi. To bari in ga miki magana ta gaskiya, wannan bawan Allah shi iyo wannan biredin haka, duba ki gani kofi biyu ya shanye na ɗaya, gashi yana shan na biyu. To ki san da sani ya ci naki gobe baki da karin kumallon safa a cikin gidan nan.
Kamar ya?
Sai dai ki tashi da azumi, na dai ga miki.
Azumi?
Yi sai dai ki tashi da azumi. Babu ki da abinci gobe a gidan nan, wannan dai na karin kumallon safe ya ci.
Wallahi ba zan ba. Ni ne maka kala da wadda za ta yi azumi? Haka kawai?
A to kuma mun ga miki abu na gaba, tunda na gane almubazzaranci ake min idan bana nan, daidai da asha na zan ƙirga miki ƙwaya uku kullum ta safe, in kin dafa kin yi, in kin ga dama, in kin giggigi abincin ki ta zarce har na rana. Idan kika kurmushi asha naki guda uku babu ruwana, ba zan ƙara baki wani abu ba. Magana ta gaskiya haka zan tafi da lissafi na, shine zaman lafiya ta. Ba ruwa ga kinan ita ce yake yi, ita ce ni na shiga ciki, kin dai sani ba da ki da abinci gobe ina har a gidan nan.
Ni na yi kala da wadda zan maka azumi?
Kin ga Ramatu, bari in tafi da shi kawai can ina ƙarasa.
Ina? Me za ka yi?
In tafi da shi na ƙarasa Ramatu.
Au, ka gwammace ni gobe in tashi da azumi sai ka tafi da shi kai ka sha?
Wallahi ban ƙoshin Ramatu, da Allah ki bani ƙarasa.
To wallahi sai dai kada Allah ya sa ka koshi ba ni ƙofar in rufe.
A ya haka? Annan mutum. To kin ga in kin sauke na rana na dawo.
Kana ji aka ce ka dawo ina? Oke, jibi ma in zarce da azumi kenan.
Yawwa.
Ka kai matsalar ka kenan. Ka je ka yi zaman ka, da yanzu na game ma aikin da za ka yi, ina na fita inda za ni kai ma ka tafi abin da za ka yi.
Ka san me fitar da ni?
A'a.
Ai baka san dalilin da mai da ni gida ba. Ina nan na ji ƙirji na ta das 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 yana ta buga, nace kai wani abu yana faruwa a gidana, gwara in koma. Shin kana iya koma gidanka da rana haka kurin ba san da zuwanka ba?
A'a, me zai kuma da ni gida da rana? Ai zaman gida na mata ne ai, mu sai ibinin ai dare.
To kaga ka dinga koma.
Haka kai sai ƙirƙira mun koma gida da rana?
Yo ni ba gashi da naje na ga amfanin hakan ba, ka san me na gani?
A'a.
To haka kurin daga zuwa in gaya maka na je na tarar da gato a cikin gidana.
Ƙato kuma.
Eh, ya je ya kama biredi sai gabza yake. Ya kurbi shayi kofi na farko ya kare, ya shiga na biyu, shi ma ya rauna shi. Biredin da na so shi tuntume mai abin da yasa na sai shi gani na rubuta a jikin ledar biredin zai yi sati ba cinye shi ba. Na je na siyo shi kadai ya zo ya bududdika shi ya cinye shi. Su bi na aura? Ya zan aure ɗaya a kamun karti biyu? Ai ba zai yiwu ba.
Kai ma kenan ballantana ni da na aure 'yar dangi. A gidansu su 35 ne, ni na aure ta 35 ɗin.
Ka ji ba?
Eh, haba. To, biri yayi kama da mutum. Ashe shi yasa da an jingina buhu shinkafa kan sati san ga yara me. Zu ya zuge kamar sha sigari.
An yi da yanzu na kabari in ni za a yi wannan didimar da ake maka aka, to da yanzu na kabari yaushe zan bari a riƙa zuga ta haka? To shi sa na gaya maka kai ne ma ashe fa cancanta da yanzu ka riƙa koma gidanka da rana ba zato ba tsammani. A yanzu duk bayan rabin awa ni zan riƙa koma gidana.
Eh, amma ni na ga dan ƙato ya ci biredi ai ba na abu ba ne.
A gurinka kenan ba?
Ƙato ɗaya?
Ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi ka ɗauko mace ɗaya a kan kai ka gani kuwa?
A'a.
Ka ga yadda ta dawo?
A'a.
To in ka ganta daga nesa in aka cire gashi aka cire sauran suturin jiki za ka ɗauka biredin ne shi ma. Duk biredi na ya shige cikin ta magalgale.
Eh, sunan wani kenan wai shi Maula.
Ha? Ha kurin?
Kaga ta zama ibnin nan nauya kenan.
Yarinya a gidan bin abi tumtum ta zama tuntume miya ni shi kenan a riƙa tsotsa ta taka?
Eh. To ka ga hankalinka kwance ai.
Na me?
To ko faɗa ne tashi kana da mai kare ma.
Sani ya ce da in sallah ta zo zan danne yanka? Ha?
A'a, wannan ba na ba ne a ci gaba da bata ta zama likuta din.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ƙarƙari fa ka sare ƙofa ta ƙara girma ta auki.
Ai aiki ya ƙari kenan.
To ai ba wani abu ba ne.
To ni dai ina baka shawara ka riƙa koma dan ni yanzu na ɗaura mara duk bayan rabin awa gwara in yi gumi in je in dawo.
Eh. A gaskiya ni ba zan koma da bayan rabin awa ba, zan dai dinga leƙawa dai jifa jifa dai.
To kai kenan. Ni akan kuɗi na ba abin da ba zan iya yi ba.
A to gaskiya ne, ai kowa da irin yanayin sa ai.
Eh ni ba zan yi. Ni haka aka yi ne.
Eh, amma dan Allah ne abin da nake so da kai, kar ka dinga damuwa dan ƙato ya ci biredi, ƙato dan ya ci biredi ai ba wani abin nan ba ne.
Ni na yi mai kuɗi mugun sabo. Daga biredin ka san me zai kuma ci a gaba?
A'a, to ba sai mai ƙa'ida dinga zuwa ya biredi ba sai ka dinga so biredi na mutum bakwai, in ta ci na mutum biyar shi sai ci na mutum biyu.
Kaga, ka je ka ƙara samun aiki na. Ba zai yiwu ba.
To shikenan, ba matsala. Labo, ɗan gyara mana wurin nan.
Waye ne?
Yawwa, ke da kin ji sallama aikin sa.
Na shiga uku.
Uku kuma.
Haba yaya.
A tara da kika shiga ba uku ba.
Yanzu za ka zo gidan mutane amma ba za ka sanar da su za ka zo ba?
Ni da gidan ƙanwata sai na sanar? Ba fa bara na zo ba.
Gaskiya dai abu ne da bai kamata ba.
To yanzu mu je ciki dai.
A'a. Ina za mu je?
Ciki mana.
Ai sai dai mu tsaya nan mu ƙara maganar mu.
To.
Yanzu dai na rana ya sauka?
Me?
Girki mana. To na kwaso yunwa ni dama kawai nan ne wahari.
Ai ko yau sai dai ka inda ka shigo haka zaka koma. Abin da zaka tara a gidan nan zai naɗe da mai.
Ke ma shi kika ci?
Wai ka ɗauka abinci ne? To yunwa kenan.
Na ɗaya da ma?
Kwarai kuwa.
Ai ko za a warware. Mijin nan naki wai wani irin mutum ne ne? Ni fa da na san fa haka yake fa lamarin nan ba za a yi shi ba. Mu duk ga manema kina da su masu abun hannu da shuni.
To wallahi babu ita. A gidan nan ko babu ita. Dan yanzu ka san me yake faruwa? Daidai da ashanar da zan kunna wuta sai ya ƙirga mun yake fita.
A shanar?
To bari in kayyade maka labari, ruwa ma a kofi kofi yake ƙirga min wanda zan amfani da shi, ruwan wanke wanke.
A'udhu billahi. Ki ce ƙulimi ne. Kai, wannan mijin naki wallahi ya fi ƙirgi tauri. To ai ni na zata da mamora. Ashe haka yake a gashe ba mai a dafa ba romo?
To in dai kwaman kuka ba babu shi.
To kin san me za a yi? Ba fa za a ci gaba da tafiya a haka ba, dan wallahi yanda kike dimimi ɗin nan in dai mai gidan nan naki a haka za a tafi duk sai kin rame. Duk rashin kumarin nan nawa sai kin fi ni karewa. Dan haka abin da za a yi, ki bani haɗin kai. Mu bullo masa ta wata hanyar da bai sani ba. Yanda za ki lasa mu ma mu lasa, kowa ya ci ya sha ya dana sha.
Kamar ya? Gaskiya ba zai yiwu ba. Haka kawai ka ce in baka haɗin kai na sani, haka kawai ka je ka cutar min da miji.
Haba Ramatu, kin san ya za in cuce shi? Ai ba cutar shi zan ba, inda dabaru za mu masa namu na 'yan zamani, akwai yadda zan masa. Ke dai kawai abin da nake so, ki bani haɗin kai, abin da na zo da shi kawai ki bi ni a haka mu ɗora shi a wani layi. Yawwa, tunda akwai kuɗin ci ne baya sanyi, to ta ƙarfin tsiya sai ya ci, mu ma sai mun ci.
To shikenan.
Yawwa.
Na baka.
To amma mu je ko ɗan, ai na san ba za a rasa ko ɗan lemu ko ɗan wani da.
A'a. A wanne gidan? Yanzu dai abin da za a yi, kaga wallahi yayin wa nake ji. Dan Allah ko garin kwaki ne ka je ka siyo min na ₦10 ma ni ya ishe ni.
Kai Ramatu, ni ba Ramatu wallahi lamarin nan naki.
Yaya ni ma fa kana zuwa ka ci ba.
Tun da kika a to ina zuwa in ci.
Yanzu dan na roƙi garin kwaki na ₦10 shine zaka tsaya kana min magana aka?
Ke baki san yadda garin nan ya ɗau wuta ba, ji muke a jikinmu fa. Yanzu tun daga unguwarmu a ƙasa na zo nan.
Haka ko zaka koma a ƙasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ma'azu.
Na'am.
Ma'azu dama kana nan?
Ina nan baiwar Allah.
Ma'azu. Ashe zan sake ganin ka? Ashe dai da rabona Ma'azu, ka tafi ka barni da soyayyanka. Ina ta wahala tsawon lokaci Ma'azu dama kana nan.
Wai baiwar Allah kin sani dama?
Haba Ma'azu, wannan wace irin magana kake yi? Baka gane ni ba? Sa'ida ce fa.
Sa'ida.
Sa'ida Sa'idu.
Eh, na'am na'am haka na'am.
Ma'azu dama kana nan. Ashe dai da rabona Ma'azu. Ma'azu.
Na'am.
Kan dai ka yi aure.
Gaskiya na yi aure.
Ka yi aure?
Na yi aure gaskiya.
To, yanzu Ma'azu ni dai ya za a yi? Ni fa yanzu wallahi ko ka yi aure ma ina son ka, ni na yadda na amince zan ɗau ɗawainiyan komai wallahi. Ni mata kama in ta yadda ta amince wallahi ta ban mun kai. Allah.
Gaba ɗaya sukutum.
Eh. Bari in kira Mamsi. Hello Mamsi? Mamsi yau ga ni ga Ma'azu, yau na ga Ma'azu. Eh wallahi Mamsi shine wallahi. Wallahi shine Allah kuwa. To, Mamsi dai bari dai yanzu tun da gani gashi bari zan zo gida, in na zo gida sai mu magana. Bari in ɗauki hoton mu da shi yanzu sai in na zo sai in nuna miki don ki tabbatar da abin da nake gaya miki. To, Ma'azu, yanzu dole ne ka yadda mu selfie saboda gaskiya ina son ka kuma kaga kai da gani wallahi mata za su yi rububin ka yanzu.
Ba komai ma iya ɗauka.
Ba zan iya barin ka ba. Bari mu yi selfie.
Ni tsoron da ke damuna a zuciyata, a kar da su sace mai wanke zuciyata kullum. Taka a hankali ‘yan mata, zo taka a hankali ɗan yaro, yarinya mai wanke zuciyata kullum.
Lallai farin ciki ne ya same ka. Yanzu ka iya barin matarka da yunwa ka fita amma ka dawo gida kana wake-wake?
Dole in yi waƙa yi. Ni ashe kutun farin jini gare ni? Ban sani ba, kina nan kin takure ni, kin sani a kundi, kin sani a kuri. Ashe gaba ɗaya mata jira suke kawai su ji motsi na, ke kina nan kina ta abin nan, kina ta ɗagan hankali, kina ta damuna. Na ɗauka daga kanki kallo ya ƙare, ashe gaba ɗaya ni can jira ake yi in fito a daka min wawa.
Haba Ma'azu. Yanzu ka bar gidanka da yunwa amma ka iya cewa wai kana mata suna bibiyar ka a waje?
A to ke jira kike a baki. Ga mata na tarbibi na suna so na, su da za su bani ma da kansu. Ga uwar soyayya. Hai! Kin ga tsayar ko?
Alhamdulillah.
Haba yaya. Me haka dan Allah?
Kin ga tsayar ko? Dole kai hamdala mana. Ka zo gidana zaka cika koshi ko to baka ci komai ba yau.
Me haka yaya? To wannan kwakin da kake gani shi ya taimaka ya siyo min nake sha.
Ai na ji daɗi da na same ka.
Idan ma ka ce haka mana, auren yan gidanku ko masifa. A kawo maka ɗaya a biyo ka da dozin kullum wannan a gidan nake cin abinci to yau ba za ka ci ba.
Duk ba wannan ba.
Wannan bala'i har ina.
Yanzu abin da ke duba na. Duba.
Me ya haɗa ka da hotuna da Sa'ida?
Sa'ida, masifa dai.
Hau, Ma'azu ka iya bari na a gida amma ka je kana hotuna da 'yan mata a waje?
Ah, to yan mata suna so na, ke ba kullum buƙata ke in baki ba, su kuma so suke ma in zauna tare da su na so su kawai su su riƙa bani. Eh.
To za ta zo ta tarar da abin da na tarar kenan.
Ke,
In dai yunwa ce akwai a gidanka fal har da ta siyarwa.
ki sa ranki a inuwa Ramatu. Wannan da kake gani, ai ungurmar ya fashi ce.
Eh?
Eh?
Kuma yankan kai take.
Wannan ɗin?
Sa'ida?
Wacce sai masifa na gaya maka.
Eh?
Yanzu duk danjar da kika ba an manna hotonta.
Ke ba ta bace, ta ce.
A ku bani abata. Duk wanda aka gano yana da alaka da ita, duk wanda ya kai shi ma za a bashi 200,000.
Kaga abin da ka ja mana ko?
Don haka wallahi ban da mutunci miƙa shi zan.
Eh, ka kai ni?
Ya ba zan miƙa 200 wasa ce?
Haba, kana sirki na?
A'a dan Allah ya dan Allah ka bari.
Yanzu dai tunda kun nemi sulhu, ni abin da ya kawo ni dama a sasanta. Kai yanzu ba kai ba fita.
Ni ina fita? Ai ba fita ai kuma yanzu.
Yawwa. Dan yanzu jaridar da ta fita ta satin nan hoton ka ne a fejin farko. An ce duk mutumin da aka gani da ita a yayi moshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haɗo mu dai fa.
Oho, na ruwan duniya. Tana nan an rangade da an kwala ka a jiki.
Subhanallah.
Don haka yanzu ba kai ba fita, zan je wajen hukuma. In shiga in fita in san yadda za a yi maganar nan ta mutu.
Yawwa yaya.
Amma fa duk in na ji da dugu-dugu zan taho. Dole kai za ka ba da abin da za a ɗan je a abin nan.
Yanzu abin da nake so da kai, ya za a taimaka min dan Allah dan Annabi a je a san yadda za a yi maganin matsalar nan.
Yanzu kawo wayar.
Ka gani ban ga ta fita ba yanzu.
Idan kuma za ka yi tauri ba za ka bayar ba, ni fa ina da abin nan a hannuna, 200 nan ba za ta saɓace min ba.
Ya kake haka ne? Kin ga mu shiga ciki ɗauki kwakinki.
Ka yadda za ka bayar.
To ya zan yi?
Yawwa.
Yanzu kawo wayar yaya.
A'a.
Saboda kar tsautsayi ma ya sa wa hoton ya fita.
Mashi yasa. Da Allah goge su.
Zan dawo. A ba matsala, ba na abu, ai kadara ne.
A goge hotuna, a goge hotuna. Goge shi. A'a!
Yanda muka yi da su.
Kai ban haka kake dan Allah dan Annabi karɓan asiri.
Eh, sai na zo mun ji tukunna inda za ka iya biya.
Ka fita ƙarfe ƙofa. Ka je ku gama.
Duk yanda ake zan dawo.
Ɗauki kwakinki. Ɗauki kwakinki je ciki, je ciki rufe ƙofa.
Sai ja na kake, ya kamata a yi sabgan nan a yi a gama. To ka cire mana tunda mun shigo inda daga ni sai kai.
Ai tsoro nake ji ne, ba na so a gani.
Ni na rasa gane kanka ne. Hakan nan karta ya kamata a gaggauta.
Ai ka san kuɗi.
Kuma fa na faɗa maka faɗin sirikina ne fa kai.
Gaskiya ne.
200 aka buƙata a lamarin nan. Ɗarin zan je in ga in abin zai yi ne. Kuma in muna ba zai yi ba za ka gana dawo.
Zai. Kuɗi ne sirri ne. Ba abin ajiye su a gida ba. Ba zan iya ajiye su a kasuwa ba. Nan ne wayar.
Ni ai abin naka yana ban mamaki. Kuɗi ba a kai banki ba, a kai gida ba amma mutum ya ta.
Wannan Sa'ida ta ja min masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin na gani zan cire 100.
Ya za a yi?
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu san haka zan ba da 100.
To ya za a yi?
100,000.
Ya za a yi?
100,000.
Haka za a haƙura yi.
Saboda kawai ina neman sirri.
Ka kasa saki, wai ko a jikinka kake yagowa ne?
Au, ba saki ba.
Su baka saki.
Ina da tuna baka.
Bari in tisa tukunna.
Kaga imin dindu ka ɗauka, in ba haka ba zan iya saki ba.
Bari in
Imin dindu ka ɗauka.
Alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dai ƙirga sun cika. Dan aka samu matsala zaka gana dawo. A lafiya dai?
Na samu.
Ko kana da farfaɗiya ne?
100,000 ta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to kar ka faɗan min a nan ka ja min aiki. Kaga bari in baka a nan. Yadda aka yi dai ka.
Labaran? Wai Allah, wai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi, saboda kawai ne neman sirri zan ba da 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo kirjina. Wayyo kirjina.
A Sa'ida, abin da nake so ki fahimta. Kin ga harkar nan fa yanzu aka fara bugata.
Don haka ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki a inda arziki yake. Don haka abin da za a yanzu, ki fara riƙe wannan. Don sharaɗin shine sai fa kin yi nesa da gari, saboda ba na so ya kasance wani ma ya ganki bare ya san halin da muke ciki. So nake mu yi abin a sirrance ba tare da liƙi ya tashi ba. Ungo. Yawwa.
5,000 na gani.
To ta yi kaɗan ne?
Kai ma ai ka san ta yi kaɗan. Kan duk wannan wahalar haka.
To Sa'ida, kan mu fara wannan dil ɗin wata nawa muke baki ga 5,000 ɗin ba? Karanki ne ya kama?
A to in ma dai ba kare na ne ya kama ba, duk ran da aka samu da yawa kuma ai ya kamata sallama ma ta zama mai yawa ko?
Ni da ƙanwata fa a cikin wahalar muke. Siriki na ne fa. Ƙanwata yake aure, banda ma dai kawai na dai abin nan ya za a yi harkar nan ta yi.
A? Yo ma sadakin ka ne, ni mai ruwa na. Me ya shafe ni? Ba abin da ya shafe ni ba ne. Ni dai kawai in ji dumus kawai yawwa.
Kinga in ta yi kaɗan kin raina zan iya canza dillaki. Kinga tsayuwar mu a nan fa akwai matsala, don haka ki gaggauta yanzu ki hau mota ki, saboda a fa matsayin ya fashi kike a cikin harkar nan.
Ha? Ya fashi?
Ai ƙarshe mata ne ƴar yankan kai ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wallahi ba zan zauna ba, mu je mu je.
Yawwa, gara mu hanzarta ki nesa da gari.
Ka biyo ni da sauran.
Mu je zuwa.
Ramatu. Wannan iskan ni gaba ɗaya zafi take min, Ramatu.
Dan Allah ka bari maka fifitan nan. In ban maka ba to ya kake so in yi? Zafin garin nan ma ya ishe ka fa.
Ni fa ni kaɗai na san me nake ji, Ramatu. Ina cikin wani hali. Dan Allah ki daina fifitan nan, ki ƙyale ni.
Na aji.
Ramatu. Damuwa bala'i ce. Na shiga damuwa da tunani. Sannan Ummul aba'isin wannan lamarin kuɗaɗe na da ake ta karɓa.
Dan Allah. Dan Allah ka yi haƙuri ka bar maganan nan. Ni wallahi in kana maganan nan gaba ɗaya hankali na tashi yake.
To ni jiki na gama zafi, Ramatu. Wasiya nake so zan baki. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan darajar, dan soyayya ki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki yafe min abin da ne miki a baya, saboda ni na san ciwon nan ba na tashi ba ne.
Ni fa bana so ka dinga cewa wasiyan nan. Kuma duk abin da kai min ni na riga na yafe maka. Kawai ni yanzu abin da ya dame ni wannan kwanciyar da kake yi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Ya cika ne?
Ya cika kuma?
Labaran?
A'a, alhamdulillah, ashe da sauran shi.
Me kuma ya faru?
Eh, ai ta jiya wai Zabiya ta manta waƙa.
Kamar ya?
Abin da nake tafa da ni wani sabon al'amari ne ya bujuro.
Labaran? Ka sa ciki na ya ƙara ƙugi. Me yake faruwa?
An samu wani sabon gidan jarida sun buɗe sabon shafi kuma hoton ka dan bare ne suka manna a jikin.
Kuma dai?
To ai magana da 'yan kuɗaɗe zaka bayar a je a taushe su su rufe al'amarin nan dan yau za su baza shi a duniya.
Ramatu, na gaya miki gwaran cikan huta.
Au kai yanzu baka tausaya masa halin da yake ciki har kana da bakin da zaka iya zuwa ka ce a baka wani kuɗi? Gaskiya ya sai dai ka yi haƙuri.
A wasu kera matu eh.
Sai dai duk abin da zai faru ya faru, su je su buga.
Au in bari su buga hoton su buga.
Eh, su buga, dan Allah maganan nan yayi ka barta.
Kai ka ji ko?
Eh, ka je su buga.
Kar a buga kai.
Ka je su buga.
Ya zai buga.
Shine magana.
Kai
A wasu kera matu eh.
dan baka san me yake faruwa ba ne shi yasa kake cewa a buga, to aje a buga mana. Ina?
Yawwa.
Kai.
Eh, shine bayanin.
Allah saurara ka ji. Ko me yake faruwa ne?
Shine abin da.
Ai fito fa mun bayani fa.
Eh, shine bayanin.
Ba shi.
Wasu Ramatu.
Ya ne? Na fa kasa gane fa in ne haka sai keki haka kai mun haka. Me yake faruwa?
Yaya ni da ka bari, ni da ka bani da yunwa na da yafi min sauƙi. Duk wannan abin da suka faru ba kai ne ka jawo ba? Duk ba kai ne ka zo ka dinga cinye mana biredi a nan gurin kana cinye mana abincin rana ba? Fi sabilillahi ni da ka bani duk abin nan da ya faru ba zai faru ba. Da tuni mijina yana zaune muna zaman lafiya da shi hankalinsa kwance. Yanzu ka zo ka dora masa larura. Yanzu fi sabilillahi yaya idan ka kashe shi wa zai aure ni? Kai zaka aure ni?
Kai! Ba fa na san iskanci fa, komai zai iya faruwa, a fa yi min bayani fa. Ya za a riƙa zugata a riƙa kwakwashe min kuɗaɗe kuma an sa ni ina kwance ina zazzaɓi kuma a zo a ringa min haka, a keki haka ki min haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashiru. Ashiru. Wai kai wani irin mutum ne haka? Kai baka gajiya da bacci ne sai ka ce ka sa? To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka zo ka kwanta min akan kujera ka dinga bata min kujera da gumi ba. Duk wani namijin arziki yana waje yana gurin aiki, amma kai ka zo ka nemi guri ka kwanta kana bacci, to tashi za ka yi ka fita. Jibiyan da ka kwanta kana ta haɗa uban gumi, salon duk ka bi ka bata min yadin kujera. Ashiru ba zan lamunci wannan abin ba fa.
Kin san fa yau gaba ɗaya ba mu da wani aiki a ofis ɗin. Shi sa na ga ma na je ba wani komai ba ne. Shi sa na ɗauke so in kwanta in ɗan yi bacci.
Ok, idan ba aiki za ka yi ba za ka fita ba?
To ni ina da buƙatar ka fita. Dan baƙi zan yi, ƙawayena ne za su zo.
Haba dan Allah. Yanzu bakin naki sun fi ni.
Ok, kana nufin sai ƙawayena su zo sai su tarar da kai a gida gododo kana bacci, suna zaune kana kwance ko? To tashi za ka yi ka fita wallahi, tashi ka fita.
To amma dai shikenan, bari na ci abinci sai in fita.
Waye zai maka abincin? Ni? Ban yi da kai ba. Abincin da na girka daga ni sai ƙawayena. To jiya a gidan nan ko shara ba kai min ba. Sannan kake gyaɗa kai kana tunanin yau zan maka girki ka ci. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ka tashi ba? Wannan ba rayuwa ba ne wallahi da ka ɗaukar wa kanka. Ka sake hali kuma. Hello Sadiya? Haba dan Allah, haba Sadiya. Wallahi ku nake jira tun ɗazu in gaya miki. To ki yi haƙuri dan Allah ku zo. To shikenan sai kun zo. Wai me kake yi?
Wa alaikum salam. Sai ka dinga tafiya kana tangadi kana haɗa hanya, wannan ai sai a dinga zargin ka.
Ali?
Eh.
To yunwa ƙarya ce? Yunwa nake ji.
To kuma ya za ka fito daga gida kuma ka zo kana maganar yunwa?
Daga gida nake, to amma ban ci ba.
Kai naka gidan ba gida ba ne, gidan wuƙa ne?
To amma dai gidan takuba ne dai tunda dai nace maka dai daga can nake, daga can nake kuma ban ci ba.
Wannan kai ko ɓeran masallaci sai haka wallahi. A ce kai kullum a yunwa kake? Ha ba kiciciya. Kai a baka ba baka ba abin nan ba. Anya dan Allah dan Annabi wannan matar taka ko ba jona ma ita haka da sufa gidu ba kuwa? An yi bincike ko anya tana son ka kuwa? Anya ba rufa rufa aka yi ma ba kuwa? Anya ba asiri aka banka aka auro ma ita ba kuwa?
Kaga Ali, ni fa na san halin da nake ciki.
Eh.
Yunwa ba ta da hankali. Ni a san yadda za a yi da ni ne maman abinci da Allah da Annabi in ci.
Shikenan. Bari a shiga sai a ɗauko maka. Amma gaskiya dole na canza salo a canza taku. Eh, ba za a bari ba da ƙibarka da girmanka da tumbinka kana tafa da ƙasa tana amsawa. Amma yanzu mutum ka komo sai gemu? Iye, wannan sai shiga inuwa gemun kama dinga hutawa. Ka bi ka ƙare? Kai ana rama kai har ta kama ka rame? Iye, sai aukin kunnuwa?
Ah, ni ka je ka ɗauko min abincin nan ci dan Allah.
Zan ka zama dole mu. Haka za a dinga daurewa ne maka.
Hello? Wai me kake ne tun ɗazu ina ta kiran wayar ka ki ɗagawa? Ka ga malam, kada fa ka ga na ce maka ka fita ka je ka nemi guri ka shantake ka zauna. To duk ma abin da kake, ka yi maza maza ka bari ka zo gida don ina son zan aike ka. Tambaya ta ma kake menene? Kai? Eh lalle ka samu bakin magana tunda har na ce maka ka fita. To wallahi tallahi idan baka dawo ba in dai har ka zo to zaka same ni a gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Aliyu.
Ranke daɗe.
Barka dai.
Barka da aiki.
Barka dai.
Ya aiki? To Allah ya rufa asiri.
Lafiya lau. Madalla.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Yawa. Ni ku Aliyu dama ina so idan ka shigo in maka magana akan abokinka Ashiru.
Eh. Okay.
Wai me yake faruwa ne kwana biyu na ga baya zuwa aiki, kuma ma idan ya zo yana zuwa late dai haka. Kuma sannan na fuskanci kamar ana samun matsala wajen ayyukan da ake yi a ofis ɗin nan gaskiya. So bana son a samu matsala ya zama an ɗan zabtare mai wani abu daga cikin albashinsa. So me yake faruwa da Allah?
Gaskiya ne. Wato Hajiya, Ashiru yana cikin matsanancin yanayi ne. Yana cikin takurar rayuwa.
Kuma gabaki ɗaya ba wai a ko'ina ba ne. Matsala a gidansa ne, game da iyalinsa ne. Wani lokacin ma abincin da zai ci, ranki ya daɗe, sai ni na je na ɗauko shi sannan yake samu ya sa a bakinsa.
To me yake faruwa? Subhanallah. Ashira?
Shi ya shirya ya gani. Abubuwan ma fa da kika ga yana yi, gabaki ɗaya yana yin su ne kawai. Daurewa yake saboda kar ya zauna haka. Amma shi ya san irin cikin takuran da yake. Ta kai ta kawo duk abin da zai yi. Ya dai ka san ƙanƙanin yaro da mahaifiyarsa haka yake yi da wannan matar tasa. Sai ya nemi izini yake fita.
Subhanallah.
Sai ya nemi izini yake kwanciya, sai ya nemi izini yake duk abin da zai yi. Daidai da wurin aikin nan ma sai ta yarda. In bai yarda ba, in ba ta yarda ba, ba zai zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me ya sanya haka? Hai, mata, mata, mu mata sai haƙuri. Amma gaskiya wannan ita matar tashi abin yayi yawa. Anya wannan matar tashi tana so ta shiga aljanna kuwa?
Haka yake Hajiya. To ba mamaki Hajiya, ita irin kalan neman aljannan tata kenan.
A'a, haba haba. Kai ma ka sani ai ba sai an faɗa ba.
Gaskiya ne Hajiya.
Ya kamata a ce mace ta gida tana yin biyayya ga mijinta, bai kamata a ce ta sa mijinta a cikin irin wannan halin ba.
Shi dai tun da ya je kwaso ta dai aka samu wannan matsala Hajiya. Ba sake da ya fi haka ai ƙiba, ya fi haka komai.
Subhanallah.
Tsabar Ashirin da ƙyar yake motsawa da ai, ya ajiye tumbi da kumatu, ya fi haka.
Ashirin. Subhanallah.
Amma tun da aka abin nan kina ga mutum idan ya wuce ta kusa da mota ma ta yi babban iska irin tirelan nan sai mutum ya nemi ya faɗi.
To, Allah ya kyauta.
Amin amin.
Amma da Allah ina so ka je ka same shi. Ka ce masa ina neman shi ya zo.
To shikenan ba matsala, insha Allahu gobe zan je in same shi.
Okay?
Shikenan ni zan wuce.
Ba damuwa.
Ta huta lafiya.
Yawa, na gode.
Ashiru, magana nake so in yi da kai. Kuma ba wai dan wani dalili ko dan na girme ka ba. Ina son baka shawara ne akan abin da yake faruwa. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Shekara da shekaru kana aiki, amma kullum ba wani ci gaba. Duk wanda kuka fara aiki tare da su, wannan ya samu promotion, wannan ya samu promotion yau, amma kai kullum kana nan jiya yau. Hakan ya tabbatar min da cewa ba wani abin kirki kake tsinanawa ba a gurin aikin nan.
Abu ne na lokaci. Wataran ba sai labari ba, ni ma iya ƙoƙari na ina yi, ni dai iya abin da na san zan iya yi, ni shi nake yi. Lokaci in Allah ya yarda ni ma za a ƙara mani.
To lokaci, ai ni ma na san lokaci ko? Amma kullum ba ci gaba, kullum magana guda ɗaya ce? Ya kamata dai ka san abin da kake yi.
Ina ji ana ƙwanƙwasa ƙofa ne.
To je ka gani.
Subhanallah. Ah, Ali?
Eh Ashiru.
Ashe kai ne?
Wallahi ni na tafi.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Haba Ashiru, wannan wace irin rayuwa ce? Ai ta kiran wayar ka an kira an kira fi shurin masaki amma ka ki ɗagawa?
To ai mun abuwa, ka san ina da matsalar batiri ne. Batirin wayar ta ne wani iri ya ma riga ma mutu dai yanzu gaba ɗaya.
To yanzu irin wannan shi da wani abu na arziki na ci gaba na samun ɗaukaka zai zo maka. Baka da waya me amfaninta? Ye, wani yana ce batir ya gagare ka? To wani abin alheri ne ya zo maka.
Na.
Ga sha irin wannan abin da nake gudu kenan. Yanzu ka kusa kai losing ba dan ni ɗin ma mai ƙaunar ka ba ne. Eh, da ma ni ma ɗan ciki baki ne kaga ba dama in zo yi ma wannan bayani.
A'a ba ina ai kai na san ba na nan ba ne, ai na san kai ai masoyi ne na gaske.
Yawwa. Abu ne na ɗaukaka na ci gaba ya zo maka.
Eh. Alhamdulillah.
Yawwa, ranka ya daɗe ita, eh yallaɓiya kenan a ofis.
Eh to. Eh.
To akwai wani al'amura da suka taso.
Eh.
An ce ana buƙatar ganin ka saboda gobe za a yi tafiya, za a je Kaduna da sassafe.
To.
Sai ka shirya, ka buga wanka, ka ɗau wanka kamar ranar Idi. Haka za ka fito.
Kana nufin dai promotion ya zo?
Eh, promotion mana, ci gaba ne ya zo maka.
To alhamdulillah.
Ɗaukaka.
Alhamdulillah.
Al'amura komai zai zo ma normal shi yasa ake buƙatar ganin ka.
Eh.
Sai kai shiri mai kyau. A fito, a gyara gemu, a gyara gashin baki.
Eh, Allah ya yarda. Eh. Ba matsala.
Kar a bar shi kamar jelan nan ta tsatso, a gyara shi da kyau. Ya fito saboda ci gaba ne ya zo maka.
Ba matsala. Gaskiya ne.
Ban so kai losing.
Alhamdulillah. A wannan ai ba matsala ba ne. Yanzu ƙoƙari zan yi in samu in shiga ita ma in gaya mata.
Yawwa, a je a gaya mata tunda na sai ta take juya ka take baka umarni, sai a nemi umarninta.
Ta zan yi. Ba matsala Allah da zan shigo.
Yawwa, tabbatar an shirya fa da Allah da sassafe za a yi tafiyar nan.
Ba komai. Godiya nake Ali.
A yi wankan nan da kyau sannan kuma a cika ta.
A zan shigo.
Yawwa.
Ai ci. Ita ma murna za ta yi ma da abin ma yi ma.
Alhamdulillah, masha Allah.
Me ya faru?
Ai tunda kika ganin na waje baki ai kisan ai tawaru. Wato ke ɗin nan mamaki kike bani.
Me ya faru?
Sai ka ce mai irin yan duba-duban nan.
Kamar ya duba duba na ga dai ka shigo kana washe baki.
A'a, abin da nake nufi. To yanzu dai kika min maganar ya za a samu ci gaba. Kina ta maganar ya kamata in samu kaza kaza. To yanzu yanzun nan Ali ne ya zo min da albashir. Ya ce an kira na ba a same ni ba. Magana promotion ce, yanzu ni ma ƙarin girman za a yi.
Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Yanzu an ce za mu shirya nan da goben Allah ya kai mu za mu tafi Kaduna. To idan mun je a nan ne za a yi abubuwan a can komai ya daidaita.
Kaduna kuma? Me za a Kaduna?
Eh, ai a can ne za a yi program ɗin tunda yake aiki ne na federal government, to kuma Kaduna aka zaɓa a matsayin gurin da za a yi wannan tantancewa.
To don Allah, don Allah a shirya shawarar da zan baka. Don Allah banda kalle-kallen 'yan mata.
Ni ya ɗan da ƴan mata ni da nake da ke. Oh, wata kuma mace ni zan kalla yanzu.
Magana nake maka kana mayar min da maganar da nake maka, musa min kenan kake.
A.
Banda kallon 'yan mata, banda kule-kulen 'yan mata. Sannan kuma banda baccin mota.
To abin da za a yi kawai ki soya min gyaɗa. In na zuba ta aljihuna da zarar na ji gyangyaɗi kawai in ɗebo in murmushe in watsa, ba ruwana da bacci har in dawo in Allah ya yarda.
Waye zai saya maka gyaɗan ni?
Eh, haka ne fa. Na siya to, na siya.
Au saboda kaga na zo na zauna muna magana da kai shine har ka samu damar ka ce in soya maka gyaɗa? To, yanzu dai abin da za a yi ma. Duk da na san ma na tambaye ka nawa ne albashin ka ba sani kai ba. Idan ka je zaka ba da lambar da zaka dinga ganin alert. Ka ba da lamba na. Naga kana ɓata rai.
Ina tunanin yadda abin zai kasance ne ai, ba wai ɓata rai nake ba, ba ɓata rai.
Ba zai yiwu ba ne?
Ba dole yiwu ba, zai yiwu sosai ma ko zai yiwu, zai yiwu.
Oh. To, saboda kai baka san planning ɗin rayuwa ba. Baka san me ma na tsara mana ba. Saboda kaga baka san me za a siya ba, me za mu yi amfani da shi. Duk wannan ni na sani. To idan na san nawa ne yawan albashinka, sai in san me da me ya kamata mu yi.
Shikenan, ba matsala.
Don Allah Ashiru ka kula.
To yanzu abin da nake so, duk abin da kika san zan yi miki yau, da na goben ma ki haɗa min su duk in yi in gama, tunda kin ga gobe da wuri za mu tafi.
Da wuri za ku tafi?
Eh, ai da yake an ce ƙarfe 9 ne program ɗin, don haka ya kamata mu yi asubanci mu tafi da wuri.
Ok. To yanzu abin da za a yi ka sauke min girkin can. Idan ka sauke ka zuba min shi a flask.
Ni daga nan na zubo na don yunwa nake ji.
To ka ci a can dan ba za ka zo ka ɓata min kafet ba. Yauwa ka haɗa min wannan zoɓon mana.
Ashiru, na samu labarin duk abubuwan da suke faruwa da kai. To amma ka kwantar da hankalinka. Kar ka damu. Don Allah, ina so ka kwantar da hankalinka ka samu nutsuwa. Na ba da sunanka. Na sa a yi maka promotion.
Allah ya saka da alkhairi.
Za a ƙara maka girma saboda yanayin rayuwa yanda yake. Ina so ka samu dai abubuwan da zai zama sun taimaka maka a rayuwanka.
An gaida Zabiya Usaina Muhammad Kabara da wannan wake na yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hukumar 'yan sanda na sanar da mu cewa dukkanin wanda ya san nasa ya yi tafiya daga Kano zuwa Zaria a wannan safiya. An samu gagarumin haɗarin mota inda motoci kimanin guda biyar suka yi rugun tsini. Don haka wanda ya san akwai wani nasa da ya tafiya ya hanzarta zuwa asibitin Gagarmi domin ya duba ko da wanda nasa ya shafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da fatan Allah ya kiyaye waɗanda suka rasa rayukansu, kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu da rahama.
Na shiga uku.
Kuna sauraron shirye-shirye ne daga gidan rediyo na ARA.
To ni kuma ya ce min za shi Kaduna. Bari dai in kira shi to.
Lafiya?
Tana kira na ne.
Wace ce?
Matata.
Matarka?
Na mai wayar ba.
Wace ce ke?
Kamar ya? Matarsa ce. Dan Allah ki bashi waya.
To kuma haka ake ba gaisuwa ba komai, kin kira waya kina wani wai meye da menene? Ha, haka ake? Ke ba kya girmama manya ne? Ha?
The number you are calling is not available at the moment. Please try again later. Wannan lambar da aka buga ba ta aiki yanzu, a sake bugawa a gaba.
Ashiru. Ni za ka mayar mahaukaciyar iska? To ai muryarka ko a ina take ba ta ɓuya.
Bani, bani, bani waya. Bani. Hello?
Wannan shine promotion ɗin da ka samu?
Allah sarki. To yana wajena. Ya samu promotion. Kala biyu. Na farko, ya samu promotion a wajen aiki, za a ƙara masa girma. Na biyu kuma ya samu matar da zai aura, wato ni kenan, wadda za ta dinga yi masa ladabi da biyayya. Ba irin ki ba. Sakarya kawai. Hashiru. Hashiru.
Na'am, in ke daɗe.
Irin wannan yanayin kake ciki? Wace ce wannan? Ita ce matar taka da ake bani labari dama? Subhanallah. Hashiru.
Ha?
Ina so ka kwantar da hankalinka. Ashiru, ina son ka aure ni. Idan ka aure ni, insha Allahu za ka samu kwanciyar hankali. Kuma sannan za ka samu ladabi da biyayya daga wajena, irin yadda mata take wa mijinta. Ba irin matarka ba. Insha Allahu za ka ga bambanci.
Ranki ya daɗe. Amma matsayina da naki ba ɗaya ba. Ta yaya haka zai yiwu?
Ashiru kenan. Kar ka duba wannan. Ni dai ina so ka amince da abin da na faɗa. Kuma insha Allahu idan ka aure ni, za ka canza, za ka ga sauyi, hankalinka zai kwanta. Kuma sannan a yanayin yadda muke a ofis ɗin nan, za ka zama kamar matsayina. Wato, za ka dawo kamar matsayina a yanzu. Ni kuma zan dawo kamar matsayinka.
Gaske?
To ai wannan shi ne auren.
To yanzu ranki ya daɗe, wa zai ƙi wannan? Allah ya saka miki da alheri.
Amin Ashiru.
Ni ma I love you rututu.
I love you too.
Thank you very very much. Thank you very barkatai. Wacce wannan dan Allah dan Annabi. Kina kallo sai abin da nake ina ta kiranki ina ta kiranki an na fito kin kisa ki fito mu tafi. Hawa! Hawa, wai kina ina ne? Dan Allah ki fito mu tafi. Haba Hawa, ya haka?
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi shiryawa ne duk yanda ka kai ga sauri sai lokaci ya ƙure maka.
Amma ya dace irin wannan tsakani da Allah kullum sai ne magana akan abin nan. Kin san fa gurin nan da nisa. Sai na kai ki ma'aikatar ku sannan fa zan wuce yanzu in tafi tan ma'aikatar. Ga gosulo a cikin garin nan. Ba ni da wani lokaci da zan tsaya in dinga miki maganganu. Ya dace a ce fa a matsayin ki na matar aure. Kafin a ce na tashi kin tashi kin shirya min komai. Ki shirya kanki ni ma ki shirya ni. Shirin ki da nawa duk a hannun ki yake. Ke miji fa in kaga kazamin miji fa matarsa ce kazama. Ya kamata a ce komai matar ce take wa mijinta. Amma tsakani da Allah a ce ni zan tashe ki da asuba, ni zan baki burushi in ki wanke baki. Tsakani da Allah in shirya miki abin da zaki sannan mu zo mu tafi gurin aiki. Ya rayuwa ta dinga yi wa haka. Kuma gashi kin fito min abubuwa baki gama kikin tsaba. Zan fita da ke ne haka babu mayafi. Kin san ƙofar gidanmu ne daga ka fita ka abin nan. Ko kuwa?
Ni matsala ta da kai mita. Kawai idan za ka kai ni gurin aiki sai ka yi min gori. Ni ga shi ma ka ja har na yi mantuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ya sauri ki shiga ki fito.
Ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Mu tafi.
Ji nake ma kamar ba zan iya zuwa wurin aikin ba. Cikina ne yake ciwo.
Amma kin san ba za ki tafi ba, kika zauna da ni fi sabilillahi. Ya za a dinga rayuwa irin wannan ne dan Allah dan Annabi?
To cikina ne yake ciwo.
Wurin aikin nan fa kin san fa da yanda fa aka yi ya aka samu aikin nan. In na shiga na fita aka tafa min abin nan. Kuma aikin ma ba za ki je ba sai kin zo kin ja kalula kuma ki riƙa ja min wani sabon aikin sabo tsakani da Allah, kuma ni kin zauna da ni ban tafi na ba, sannan kuma ki zo ki ce min kuma duk wannan delay din ki ce da ni wani kin fasa zuwa. Shikenan. Nagode.
Au, na manta muna da screening.
Au me?
Bari ina zuwa.
Ayyo Allah. Ayyo Allah na. Kai. Shikenan. Ina jira.
Ko salama babu za ka fito?
Yaya?
Kar ka dane ka samo gida ba ya abinci ba.
Kamar yaya? Wannan wani sabon salo ne kuma gemu aka faɗa. Eh? To,
Saboda babu ashana.
ashana kuma?
Eh.
Haba da Allah, kai. Subhanallah. Yanzu ke saboda Allah, ashanan ma shikenan sai an tambaye ni? Ke yanzu ba za ki iya kukutawa aljihunki ki sai ashanan nan ba?
Mai gida na ranta maka baka biya.
Hai, hai, amma dai gaskiya Salama baki ba. Ya za a yi saboda Allah girkin nan fa in fa kika dafa fa ba ni kaɗai fa zan ci ba har da ke. Shikenan? To shikenan in na fita yanzu zan aiko da ashana. Shikenan?
Na manta sabulun wanka ya ƙare.
Girga kwanakin nake yi. Yanzu kwana kwata-kwata kwana 3
Haba mai gida, ba fa ni kaɗai nake wanka da sabulun nan ba fa, kai ma fa kana yi.
wanka kike, ni ma ina wanka da shi amma mu biyu ne. Ai ya isa a ce sabulun nan fa saboda Allah ina ka sabulu a ce yayi sati 2. Amma shikenan ina gani dai duk yanda aka yi in bana nan ma wanki kike yi da sabulun. Shi yasa nake jin kayanki suna ƙanshin sabulu.
Ni ba wanki nake da shi ba, iyakaci na wanka ne.
Ba ya za a ce sabulu kwana 3 ya ƙare, haba dan Allah dan Annabi.
Yayi kwana 3 ma, wani ma ba wuce kwana 2.
Yanzu baki da ba sabulun kika yi wanka?
Watsa ruwa na yi, ba sabulu na yi wanka.
Hai, to kin ga zauna hakan shi ma dai na ji ba yanda zan yi. Zan taho da sabulun.
Oke, na manta ma ba da kuɗin mai biredi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina kike so in saka kaina ne? Ye? Ke saboda Allah kullun cin biredi gayam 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 gayam. Kin zama wani aboki na? Ye?
To mai gida ka so da yawa man ka ajiye. Ka ajiye.
Kin ga na san dai yanda zan yi. Zan wa tufkar hanci insha Allah. Zan abin nan.
Akwai sauran magana ne ma zan ƙara.
Kai inna lillahi dan Allah dan Allah kinga sai na dawo.
Ai zaman ka nake yi, dole ka biya ka.
Wa alaikum salam. A'a. Kin fito?
Wallahi kin gani.
Amma baki shigo da wuri ba.
Ke dai bari. Wallahi rayuwar nan ta yanzu talaka yana cikin wahala.
Kamar ya ƙawata, me ya faru?
Kin san tunda na fito daga gida ban samu abin hawa ba? A ƙafa na dinga tafiya sai da ƙyar na samu sannan na ƙaraso. Baki gani da a gajiye ba? Wahala da na shayo ƙawata wallahi ban san adadanta ba.
Kash, amma na tausaya miki. Ga shi a ofis ina an ƙara sa ido akan waɗanda ba sa zuwa da wuri. Yanzu baki ga yadda na sha fama akan na gama komai da wuri don na fito tare da mijina. Ni kaina na san da ba tare muke fitowa da shi ba da na sha wahala.
Ƙawata kenan. Ni da bani da wanda zai ɗauko ni? Wallahi wani zubin ma in na yi tunani sai in ji kamar na haƙura da aikin nan saboda takurar ta yi yawa.
Wanne irin ki bar aiki? Samu za ki ke ma ki yi aure. Ko ki samu wani saurayin da zai ringa kawo ki. Sai ki wajabta mai kullum ya ringa kawo ki. Me amfaninsa?
Ƙawata banda abinki, wani namijin zaki dinga samu kullum ya dinga kawo ki gurin aiki? Yau da gobe fa sai Allah. Ko mijin naki ne ma ai sai kin yi da gaske. Ki ƙawata? Ban baki labari ba. Ƙawata kina ji na?
Ina jin ki. Ba ni labari na sha.
Ina Sani?
Na ofis ɗin nan?
Shi fa in gaya miki.
Aha, ina ji.
Ah. Amira, Amira.
Sani.
Ya garin?
Wallahi gari lafiya lau, ya aiki?
Ya aiki? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wai na ji an ce ke fa za ki ɗauki ɗaukar dashi.
Eh, ƙwarai kuwa ni zan ɗauka.
To alhamdulillah. Dama abin da yasa tuntun nake ta san ma in ganki tunda na ji wannan labarin. Saboda ya kamata a ce da kin ɗauka ki zo mu zauna mu tattauna akan wata magana in baki shawarar yadda zaki da su.
A'a, Sani, ni da kuɗi na kuma sai ka bani shawarar yadda zan yi da shi? Ba kuɗi na ba ne, ai na san abin da zan yi da shi.
Yau ban da abinki Amira, ai na ga cewar kin ga da yanda kike shan wahala kike zuwa wajen aiki. Ni ma nake shan wahala nake zuwa wajen aiki. To me zai hana mu haɗu guri ɗaya? Kin ga ai zai fi amfani.
Ok, na gane abin da kake nufi. Ma haɗa kuɗi da kai mu sai mota ko?
To bari in miki gwari-gwari ki gane. Ya kamata a ce fa kin ga ni kaɗai ne, ke ma ke kaɗai ce. Na ga me zai hana da irin wahalar da kike sha. Ga matsi, ga rana, kina shan wahala wajen neman abin hawa ma. Kin gane ko? Ga kuma irin matsi da ake samu a wajen aiki na cewar lalle lalle mutum ya zo da wuri. Kin ga da yawa kikan samu ki makara. To sai nake ganin me zai hana a ce mun daidaita.
Me kake nufi ne?
Yawwa, abin da nake nufi idan kika ɗauki wannan kuɗin, kin ga sai ki bani. In ya so kin ga, ai kin ga gaba ɗaya dai in al'amarin ya yiwu, gurin ki za su dawo kuɗin ma. Kin ga idan ɗauka ta ta zo, shikenan daga baya kin ga ko a hankali sai na dinga biyan ki.
Aure? Amma wallahi Sani ka bani mamaki. Kai yanzu ba za ka iya yin aure ba har sai an ɗauki kuɗi an baka sannan za ka yi?
Yo ina laifi? Wannan ai shine tuwo na maina.
To, amma wallahi Sani ka bani mamaki. Yanzu in sha wahala in tara kuɗin na wata da watanni, kawai kuma yanzu ka zo min da zaton wai in baka kuɗi za ka aure ni, an gaya maka ban da manema ne?
Wai ke Amira kina nufin wai baki yadda ba ne?
An ki wayan.
Baki yadda ba kenan?
A'a. Kaga dan Allah ba na hanya in wuce.
A'a, haba Amira. Ki gane fa wannan abun. Wannan fa abin taimakon juna ne. Yin saboda Allah idan kika bani wannan kuɗin, ai kin taimaki kanki. Kin taimake ni. Ko ba haka ba ne ba? Tunda dai ɗauka ta bata zo ba, kin ga fa idan fa kika bani kuɗin nan, ba fa kyauta za ki bani ba. Rance ne. Kin gane ko? Tunda dai ai ko a harkar kamfanonin duniya ai ana karɓar rance. A zo a kafa kamfani. To mu ma kin ga ai kamar masu kafa kamfani ne, ko ba haka ba ne ba?
A wurin ma da kafa kamfani kaga ni dai ka bani hanya in wuce.
Ƙwarai kuwa, a'a da Allah ki tsaki ji.
A'a.
In saboda Allah in kin bani kuɗin nan a hankali a hankali zan dinga biyan ki bayan kin shiga. Kin ga fa ni ne facinki, ni ne shanki, ni ne sutura, ni ne komai fa. In kika bani kuɗin nan ma ƙarshen kin ga in ma da cewa za a tsaya a lissafi ai sai kin daɗo wasu.
To kuma sai aka ce maka da kuɗi na zaka ci da ni ka sha da ni ka tufatar da ni ko?
To amma ai biyan ki zan kin ga fa. Ina fa ganin fa idan Allah ya sa fa al'amarin nan yayi kika ji daɗin zama ba fa wani abu ba ne ba ki ban mun su.
Kuɗin nawa?
Eh, ƙwarai kuwa.
In ban maka. To kai yanzu ta aka yi maka bani da wanda nake so ne? Babu kuma wanda yake so na?
Ayu kuma haba Amira, tausaya miki nake yi fa na gaya miki. Kamar yadda kin ga nake ganin kina wahala ko ba gaskiya ba ne ba. Yanzu yau saboda Allah yau yanda kika zo na daɗe ina tausaya miki yanda na ga kin zo ɗin nan. Sai na ga ai ya kamata a ce na taimaka miki komai a kare maganan nan ta das. Kin gani ki dinga zuwa office ɗin nan a mutunce.
Kaga malam duk fa daɗin bakin ka ba zan yi da ba, kawai bani hanya na wuce.
Ye? Kin wa kanki. Inda kin bayar banda ma abin nan na banda ma abin mace. Ke da za a taimakawa kina wahala kina abin nan ke za a taimakawa inda Allah na tuba inda kin san mutuncin hakan ma ai da gaba ɗaya ko da ban tambaya ba ma ai sai ki ɗauka ki bani.
Lallai fa. Amma me zai hana idan ba abin da zaki sai mu tafi gidana ki huta, da mu sai ki tafi gida.
A to ba damuwa sai mu tafi tare, dama kin ga yau ba wani aiki za a yi ba tunda muka zo ko fayil ɗin ba a kawo ba. Kawai sai mu wuce idan mun gama abin da muke yi ko? Ba a kawo ba.
To, kuma duk a zaman da nake ta kenan ba abin da suka kawo mu.
Alaikum salam. Na gajiya.
Alai Sani, ya al'amura?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
An tashi kenan.
Ƙwarai ko wallahi.
Eh, ni ma wato mutum ne na zo ɗauka hanyar nan taku ba ta da daɗi ne.
Allah sarki.
Banda dole ba dan matata bace wannan ofis ɗin naku da ban zo shi ba. Amma kaga in zo da safe in zo da yamma yaka ce shan ƙwayar bature.
Allah sarki. Allah sarki.
Eh, ita nake so in ɗauka mu tafi.
Kuma muke ai da su suka fita.
Kamar ya?
Na zata ma ko kun yi waya ne za ta je ko gidan suna haka. Da su suka fita.
Ya za ta yi min haka? Sai zabga mata kira nake na kira ta ya fi so 70 gaba ɗaya bata ɗauki wayar ba.
Kuma da ta ce da ni in zo in tafi da ita da ta san cewar za ta tafi kafin na zo, ai da kaga na huta, ko ba haka ba?
Allah sarki, ai ka san yanayin network din namu sai a hankali.
Tsakani da Allah su mai sa matan nan ba sa mana adalci ne a dinga abu ɗaya, a dinga abu ɗaya, a zo a kawo ta, a zo a mai da ita. Nayi abin nan gosulu motoci, na tsaya nayi gumi yau ya fi duro shida saboda tsabar shiga da fita. Wannan zamanin abubuwa sun yawa, daurewa kawai ake. In je na gurin neman kuma sannan sake biyowa ta nan gurin ko mai kwanta gaya min. Kaga na yi zuwan banza dai kenan a taƙaice.
Amma a'a ba kai ba. To ni ma ina gani tun da dama na tashi kamata yi na bi ka domin in samu sauƙin tafiya. Yawwa, da Allah abinci kaɗan jira miki ba ko wani abu.
Mata neman halak da wuya.
Barawo ya ce haram ɗin ma ba daga baya ba. Ai ni wallahi kin ga ina yin aure zan aje wannan wahalar. Kwanciya ta zan sai dai kawai a nemo a bani.
Ni ma nakan yi wannan tunanin. Idan ka ce ka zauna, komai sai dai ɗa namiji ya maka. Kana tare da wahala da ɓacin rai. Komai sai ce jira jira. Bari na je na ɗora mana abinci, ke kuma ki shiga kiwonka.
Dama wallahi kin ga kamar ana min sirace na ruwan zafi a jikina. Gwara in je in ɗan watsa na sha iska.
Gajiya ce. To, ya kamata ki shiga?
Wato sanin kanka ne Sani, mu ɗin nan da muke ma'aikata, matan mu ma'aikata, ba ma samun kulawa irin yadda ku da kuke da mata mazauna gida kuke samun cikakkiyar kulawa.
Kabiru kenan. Ai bari in gaya maka. Ku fa kuke da cikakken iko. Kuke yanda kuke so. Ba kamar mu ba. Mu ainan da kake gani muna auren matan gida, kaga matsalar su tana da yawa fa. Daidai da dukkan abin da suka ga cewar za a siya na harkar gida, kai a shanan nan sai an ɗora ma ka zo ka biya ta, ko kuma ma dai a ce an siya an karɓo bashi za ka biya. To amma kaga ku kuwa da kuke auren ma'aikata, duk yan wasu abubuwa da za ta zo kai an kwannan ma ba za ta zo ta ɗora maka ba. Ba za ta ɗora maka wata hidima wacce tafi ƙarfinka ba, illa abin da ya zama cewar farilla a kanka shine za ta yi. Kaga shi isa fa ni ɗin nan da ka gani akwai wata a nan gurin aikinmu, shi isa nake so na aure ta, domin na san babu wata matsala da za ta kawo min dukkan wani abu. In ta ga dama ma sai ta siyo min katan ɗin taliya.
Kai baka san irin waɗannan matan ba ne. Kai tunaninka wata ashana, ai in gaya maka matan nan ba duka ne suka tare suka zama iri ɗaya ba. Ni dai musamman ma akan tawa. Ai duk in kana tunanin wani wai dan tana aiki wai za ta ɗauke maka wani abu, ba sa yi. A banza wai talaka ya girma sarki. Kuɗin su fa nasu ne, nasu nasu ne, naka kuma nasu ne. Ba inda suke tafi da kuɗin su illa siyan gwal, siyan fili, siyan wasu abubuwa na banza da na wofi. Karkari dai a sai fili a tara a gina gida a zo a saka yan haya a zo a karke da rigima, ai ta masifa da damban tashin hankali, ba cin kuɗin suke ba. Yanzu magana da nake maka, kaga yanzu ga nan nan ita na zo ɗauka ban same ta ba. To kar kai mamaki yanzu idan na koma gida zan zo in tarar da ita tace da ni ta gaji, ta yi wannan ta yi wannan tare da gurin aiki, abincin da zan ci ƙarshen ta da ni da ita ba mamaki sai na je na siya.
Subhanallahi. To abincin naka ne ya ƙare?
Wani irin ya ƙare? In ka je gidana ina da abinci ya kai na wata 5 a ajiye. Kawai dai hujjar ta ce da ni ta je gurin aiki ta gaji. To wanda in haka ne ya kamata a ce idan ta je gurin aiki ta je ta dawo, wannan gajiyar bai kamata ta hana abin nan ba, tunda na ba da dama a je aikin kansa. To ya kamata a ce na samu sauƙin wani abu, to ba na samu ko guda ɗaya, ba na samu ko nasi, sai tashi hankali. Ni ta makarar da ni sai na tsaya ni fa zan tashe ta. Ya kamata a ce matar mutum ita take tashin sa daga bacci, amma ni zan tashe ta in jira ta ta shirya sannan ɗauko ta in kawo ta gurin aiki in sake koma. Ya ka ce mai neman gafara fi sabilillahi. Wannan wahalar har da me ta kama.
Turƙashi. Ashe dai tsuguna bata ƙare ba. Lalle wato wannan ya zame min ishara kuma ka ankarar da ni.
Gaskiya zan koma in ci gaba da riƙe matata ta gida. Na haƙura da wannan. Wato sai yanzu na gano cewar fa akwai matsala. Wannan ɗin nan da nake nema a wajen aiki, idan na sake ma na aure ta, matsalar da zan fuskanta sai ta fitar matar gidan. Saboda kaga ta san samuna, ta san albashina. Saboda haka ita ce za ta dinga gallaza min ma, ta ce min ta san lokacin da na ɗauki albashi, ta san lokacin da ko menene yake zuwa.
Ai wannan duk san banzan naka da kake tunanin zaka auri ma'aikaciya ka samu sassaucin kuɗi, kai wa banza, ba abin da za ta yi maka. Ka nemi iya naka, matarka ta gida, ka je ku lallaba ku zauna lafiya.
Na gode, na gode. Allah ya kiyaye. Allah ba mu alkhairi.
Wani tambaye ki, Amira.
Ina jin ki.
Na ji aka ce adashin su Fa'iza wai 300,000 ɗauka?
Haka ne ƙawata, har sun biya Saratu ɗaukar farko.
Kin san da ina cikin adashin nan, kin san ɗauka ta me zan siya? Mota.
Dan Allah.
Wallahi.
Ihu, sai babbar yarinya. A'a. Mota dai.
Mota. Ai zan ba ki da mota ina. Ba wahala ma zuwa wurin aiki. Haba.
Lallai kam.
Mota.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum assalam.
A'a, alaikum salam.
Bye bye. Zan dawo. Amma yau da wuri haka?
To, na riga da na gama ayyukan da ya kamata na yi, kuma ke gashi an je a taho da ke, ke kuma kin tashi kin yi wani kin taho ki kin bani, ke kika wahalar da ni ma, ba dan haka ma da ma na riga na dawo. Kika ƙi kin min waya, da kin gaya min kin ci da ni gashi gashi, ai da kin ga na riga na.
Na manta ban gabatar maka da ƙawata ba. Sunanta Amira Shehu. Tare muka yi makarantar shekara. Kuma daga baya sai muka haɗu gurin aiki. Amira, wannan shine my sweetheart.
Ina wuni?
Lafiya lau. Hauwa, ni fa wannan duk dogon gabatarwa na jima da ganewa. Ya kamata a ji da ni. In ma nake ji sosai.
Kash. Kash. Gashi kuma ni wallahi mu biyu na dafa mana abinci. Ban san za ka dawo da wuri ba. Ka san me za a yanzu? Ka yi haƙuri ka je restaurant ka siya ka ci. Ka ji?
Amma ƙawata, ya kamata fa ni ma in wuce ko? Ai na huta.
A tafiya za ki? Honey? Na Allah, ka ɗan rage mata hanya, kaga tafiyan ƙafan ba daɗi. Sai ku tafi tare.
Ta zo mu tafi.
Ki je, gida ma bari in ɗan kwanta in huta.
To shikenan, sai mun yi waya.
Aha.
Ƙawata, wai na ce da ma har yanzu ana samun mazaje irin waɗannan?
Ya kai.
To ai na ga ƙawata sai abin da kika ce ne.
Ana samu mana.
To kin ga shikenan dai, sai mun haɗa a ofis.
To shi ke Allah ya kyauta miki.
Sannu mai gida.
Yau, to, to, to. Sarkin bani bani. Na dai riga na biya dukkan wani abu dai ko? Babu sauran wani abun nan. Shikenan dai ai. To.
Wannan kuma ya kai katara.
Kamar yaya? Me na tara?
In ka fi ni sani.
Wani irin na fi ki sani? Me kike so ki gaya min ne?
So nake ka bani kuɗin faɗar kishiya, ni zan je in siyo abina da kaina, bana so kowa ya siyo min. So ni zan siya da kaina.
Faɗar me?
Kishiya.
Ce miki aka yi aure zan yi?
To abun duniya kuma?
To wai shin wani munafikin ne ya gaya miki cewar zan yi aure?
Kai dai mai gida kawai dai ka fito firi ka faɗa min gaskiya.
Kin ga?
Maganar duniya baya ɓuya.
Da Allah, inda wani ragowar bashin ki ne da ya makale, ki fito ki gaya min, babu wani biye-biye, kin gane ko? Ba na son kumbiya kumbiya da wani kulumboto fa. Ki fito firi kawai ki gaya min abin da yake zuciyarki, amma ba wani magana kishiya ba.
Ba komai mai gida, kawai buƙata na ka bani kuɗin nan. In je kasuwa in siyo kayayyaki na da kaina ba sai kowa siyo min ba, in siyo wanda raina yake so.
A'a. To shikenan, ai ba dole ba ne ba ko? In ma gaske ne, in ma gaske ne zan yi auren nan, ba fa dole ne ba in baki wa'annan kuɗin ba.
Wallahi dole. Dole ne kuma hakkina ne. Ni da kai ma muka ƙare a cikin gidan barantana kace zaka sake aure.
To.
Kamar akan ashana ma muke karewa.
Ah, to ni kuma ai dalilin da yasa kenan zan ƙara auren nan. Ko ba haka ba ne ba? Saboda ke ga yanda kika layin da kika ɗauka, ni kuma ga layin da na samu. Ko ba haka ba ne ba? Ai taimakon juna ne ni da zan yi auren nan ba. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Ka ji da shi.
Wani irin naci da shi?
Ni dai kuɗin nake buƙata ka bani.
To ba ni da kuɗin.
To wallahi akwai ƙaramin yaƙi a cikin gidan nan. Ko kana so ko baka so.
Ƙaramin yaƙi? Ƙaramin yaƙi?
Eh.
Ina bindigogin suke?
Ana yaƙi ko ba bindiga.
A'a, ba da ni ba amma. Sai dai ki yaƙin ki ke kaɗai. Kin ji ko?
Da kai.
Yaƙin ki dai dama ki zo ki ce min babu a kaza, kina bi na kaza, to.
To yanzu na saɓule salin alin karatun yankan jaki, saboda haka na riga na gama abin da zan yi. Kin gane? Saboda haka hurumin aure na ba abin da ya shafe ki a ciki. Saboda haka ai ba a hadisi aka rubuta ba cewar wai idan mutum zai yi wa
Eh, ni ko ina ma zan iya zuwa, kawai dai ina so na ɗan nemi restaurant.
Ni zan je Tarauni ne, ina ya kamata ka ajiye ni?
Ko ina ma ba matsala, zan iya ajiye ki a ko ina. A nan ɗin ma akwai restaurant inda zan iya tsaya in sayi abinci a can.
Restaurant? Amma me yasa baka son cin abincin gida ne?
Ba wai na fi son abincin restaurant ba ne. To amma ai kina ji dai ƙawarta ki tace ta riga ta gaji. Iya abincin da ta dafa kenan, ba za ta iya sake dafa wani ba. To ya zan yi? Ai dole in fita in nemi abincin da zan ci.
Gaskiya ko ni da na fara ganin ka yau ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Amma me zai hana mu ƙarasa da kai gidan mu ka ci abinci? Dan ni girki baya min wahala.
Ai haka ya za a saki wahala? Wanda ya kamata ta yi ba ta yi ba kuma ke shi kenan sai kawai ɗora miki wahala, a wannan bai kamata ba. Kenan ma na biya bashin abin da kika ci a gidana kenan.
A'a, ba damuwa, ni dai in dai za a karɓi tayi na ai shikenan.
To shikenan ba matsala, tunda dai hanyar ne kwatanta mu sai mu je.
To mu ƙarasa. Kaga in na baka abinci ka ci ka ƙoshi, kaga na taimaki ƙawata.
Gaskiya ne. In kika hakan kin kyauta.
Ba damuwa, mu je.
Ni ma zai fi min sauƙi dan ba a sarina nake zuwa restaurant ba. Wannan matsalar ku ma'aikatan nan ne, sai haƙuri gaskiya. Wani sa'in fa abincin dare ma sai a can muke ci.
Wallahi wannan magana fa ba da wasa bace.
To da waya ga yanki wai maganar nan da wasa ne. Tab, maganar nan gaske ne. Kin ma san me ya lalata maganar?
A sai kin faɗa.
In ga miki cewa wai ta ara masa kuɗi a yi auren. Ta kuma ta ƙi, daga baya wai ya biya.
To haka suka yi.
Haka aka yi.
Wa namiji kenan.
Wai ya ba.
To yanzu me abin yi?
Ni dai ƙawata, shawarar da zan baki, irin wannan sana'o'in na mata na cikin gida, dan Allah ki dinga yi. Namiji fa idan ya kina bani bani, wallahi namiji raina ki yake.
To ai ba za ki gano wani abu ne al'amarin. Yana da tauri, kuɗin shi baya taɓuwa.
Ina gaya miki wallahi ki dinga sana'o'in nan. Ai wannan bani banin shi yake kawo haka, komai ki ce ya baki.
Na gode da shawara. Ta ba zan ce bani ba, zaman shi nake yi.
To ni dai shawarar da zan baki, riƙe mijinki.
Sana'ar me nake yi?
Wallahi ƙawata kin san maza tsada suke yi.
A gaskiya yasa ba zan so ya kubuce min ba. Ba zan yi wasa da shi ba.
To dai ki riƙe shi da kyau. Allah sai ki ga ya jira inda ba kya tunani.
Zan riƙe shi da kyau.
Yanzu mata ga su nan haka haka suke, mazan sai tsada suke yi.
Ke a dole riƙe nawa da kyau.
Ni dai shawara na baki, ki riƙe wallahi.
A na riƙe, kuma muna taya ku addu'a Allah ya baku.
Ƙawata kenan.
Ƙawata kenan, baki da laifi.
Wallahi bani da shi, bari ki ga tafiyata.
Ku dage fa wallahi ku dage, dan ni na ba zan so su buce ba.
To ai shi yasa nake gaya miki ki riƙe shi gangan, wallahi baki san wani abu ba. Inda ba kya tunanin in kika saka zai dara, nan zai dara.
Za a yi ƙaramin babban yaƙi. Ina zan zauna?
Ke dai ki riƙe shi.
Zan hana ido na bacci.
Ke dai ki riƙe shi.
Zan riƙe shi sosai. Na gode ƙawata, ki gaida gida.
To shi kenan, bari in tafi.
Ranki daɗe.
Na'am.
Gani na ƙarasa.
Yau da Allah dama saƙon da nake so in baka. Da Allah in za a kawo nama a dinga kawo mai laushi. Kar ka kawo mai tauri wanda idan na bai baƙo ya ta fama da shi, dan Allah.
Ranki daɗe, ai wanda ake kawo miki na ƙaramar dabba ne. Kuma kin san ba naman da ya fi na ƙaramar dabba. Laushi kuma da amfani a jiki.
Haka ne. To yanzu dai abin da nake so kaji nake so a kama, dan gobe ina so zan yi farfesun su.
To, ranki daɗe, da mutane suna yi da ke suna cewa kin samu aiki baki damu da aure ba. Kuma na ga wannan ɗan bazawarin sai hidima kike masa.
Kai da Allah dan rabu da su. Wace macen arzikin ce za ta ki aure? Aiki duk ba kara yawa ba ne ba?
To, ai abu ya zo da sauƙi. Tun daga mai gida na kalla mai naman yan gayu, kin ga ai shikenan.
A kai me wani da Allah ka je ka kawo min abin da nace kawo, me wani zaka min magana kalla. Ka gani na bar bako, da Allah bari in je.
In dai ranki daɗe ya ƙyale dai magana za a kawo.
Ka kawo min fa da wuri.
Kalla.
Hello? Ba matsala. Za a siyo miki. Zan tawo miki da shi insha Allah. Shikenan. Ina to. Gaskiya ba abin da zan ce da ke sai godiya. Irin wannan karama da aka yi min gaskiya ba zan manta da ita ba.
Ba komai yallaɓai. Ai bai kamata irin ku a dinga ganin sa a gidan abinci ba. Da gida kuka fi dacewa.
Ai dole ne. Ba dole ba waye zai so ya je ci abinci a wani guri, musamman yanzu ana samun irin wannan wani restaurant zaka je ka samu abinci mai ɗanɗano irin wannan da na samu a gurinki.
Komai lokaci ne, amma idan ka so, haka ɗin na iya canzawa.
A ni kuwa ina da tambaya. Wai ke kaɗai ce a cikin gidan nan?
A'a, ba ni kaɗai bace, ina zaune ne tare da antina, sai dai tana zaune a Abuja. Tana zuwa duk weekend.
To shikenan. Malama Amira, ni dai ina godiya. Ina ganin zan silale.
To, ranka ya daɗe, sai yaushe kenan?
Ai na ga guri kuma. Zan ci gaba da insha Allah.
To, na gode.
To na gode na gode. Sai dai fa ya kamata a ce mun yi musanyar lambar waya ko?
Okay.
Ah, 00. To ki kira ni sai na isa.
To ba damuwa, na gode.
Sannu mai gida.
Yawwa.
To, a lafiya ƙalau.
Ya dai?
Na ɗan je, na ɗan zo ne kawai.
To.
Saboda ɗan matsalan da muke samu tsakanina da kai. Da in yawan in ke ce maka ka bani ka bani nan. Shi ne duba na gani ka ɗan ban wani abu he ne ɗan jari. Kaga ya fi ai.
Jami.
Jari!
Yanzu ke saboda Allah har abada dai mutum ba za a ƙyale shi ya sake ba. Ke kin ki shikenan ana maganin ƙaba kai na da kumburi kenan.
Saboda nema mana mafita ne. Saboda ka ce ina yawan tambayan ka abu, ina yawan tambayan ka, shi yasa na kaga inda na ba zan tambaye ka ba.
Yanzu dai ke dai ba za ki canja hali ba kenan. Ko? Shikenan ke ba za ki daina abin da kike yi ba kenan ko?
Bayan ta riga ta ɓare, dole ka ce haka.
Menene shi?
Komai ma, magana auren da kake yi. Saboda ka ce mata sai ta baka kuɗi sannan za ka aure ta.
Eh.
To ta ce ba za ta iya ba. Ta haƙura. Yasa bari ka ɗauko mu wannan zancen. Ni fa dama mai gida, na san ba za ka taɓa iya kashe kuɗi ba saboda kana da azabar tauri. Na san daga ni sai kai ni zan iya juran wannan abun, amma ba wanda za ka ɗauko ta gidan nan ta jura haka.
Wai ke dan Allah wannan munafince munafincen da tsiye gungumin nan a ina kike samun su?
To mai gida, zancen duniya baya ɓuya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk inda aka yi ta dole ta fito.
Gaskiya ne. To kin ga. Ba kin san abin da nake so da ke? Allah ki gaya min wanda yake zuwa yake tattaro waɗannan maganganu ke gaya miki. Ni kuma ne miki alƙawarin zan baki duk abin da kike nema a takarda.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ƙawata ce take faɗa min.
Wace ƙawar taki?
Khadija. Dariyar mugunta ma kake min kenan.
Ai bari in gaya miki, inda zan iya tsalle zan yi ne timami saboda dariya.
To me zai hana ka tashi kai?
Ai bari in gaya miki tukunna kafin na yi. Ba Khadija ba? To wannan yarinyar ta taya ni ne. Ta daɗe tana taya ni, ni kuma na ƙi yadda. Saboda haka shi yasa wato ta zo take nema take haddasa min kutun da tashin hankali a gida. Ta kawo min fitina.
Dan Allah mai gida daina faɗan haka. Ƙawata ce, ya za ta siya ta aure ka? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kawarki.
Ƙawata ce, ya za a yi haka?
Kin ga dakata da Allah. Bari na gaya miki gaskiya. Wannan yarinyar fa idan kika yi wasarere kika yi kantafi, kin gane ko, wato masomin asara. To kina saki ita za ta tafi hannunta haka yake.
To haka ne?
Eh.
A lallai biri yayi kama da mutum. Shi yasa take ce min na yi a hankali. Kar ya faɗa inda ba zai fito ba kenan.
To.
Gurin da take nufi, wallahi ƙarya take daga kai har ita wallahi ba ku isa ba.
Daga ni har ita?
Ƙwarai.
A ita din dai bata isa ba. Domin in ba ita zan canja wata ne.
Wallahi ina nan a gidan nan daram, ni kujera ce wallahi.
Ba inda za fita kuma ba wacce za a kawo cikin gidan nan.
To kujera, bari in gaya miki da kike magana kujera. Ai kujera gyattai baya ɗinke ta. In ta dare ta tarwatse wata za a siyo a kawo.
Ta Allah ka Khadija gidan nan za ta ga walakancin da taɓa ganin shi ba a rayuwarta wallahi.
Hello, ranke daɗe.
Hello, ranka ya daɗe, ina fata kana lafiya.
Ok, ya gida, ya aiki?
Gida alhamdulillah. Aiki kuma ana nan ana maleji.
Maleji? Aikin kuma ya zama maleji?
Ai in kaga aiki ya labai. Ga marasa gata ne. Masu gata ku suna can gida a kwance.
Au, ke kina nufin yanzu ki ce da ni rashin gata ne yasa kike yin wannan aikin ko kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amira, ban gane me kike so kice ba game da wannan aikin naki. Naga aikin nan mutane da yawa su suke masu ga su sun sami. Ko ba haka ba, kuma ke gashi Allah ya baki. Ai sai ki murna, ko ba haka ba, sai ai godiya. Ai godiya ga Allah da ya bayar da aikin, ko ba haka ba, kuma amma a ce wai ba a san sani sai ke ganin kamar ai sai aka haka kamar an yi butulci, ko ba haka ba.
Wannan magana ba ta waya bace ba ranka ya daɗe, sai ka zo.
Ina fata dai za a yi man abinci irin na jiya wanda ma ya fi na jiya daɗi.
Kar ka damu, ai ni girki da kullun canza salo yake yi.
Ya fi na jiya ba Allah so.
To shikenan ba damuwa, Allah ya kawo ka lafiya.
Eh, to sai kin gani.
I love you.
Love you. Ah, man sani. Abin da nake so in kwarara maka bayani ka fahimta shine. Wato rayuwa ta ɗau sauyi. An samu canje-canje na alheri.
To.
Yawwa.
Kamar yaya?
To yanzu dai matsala ta kau. Magana ta wani abinci ya riƙa zama mun barazana a rayuwata yanzu babu wannan.
Alhamdulillah.
Eh, magana ta ba a ganin mutunci na, ba a darasta ni, duk ta kau.
To alhamdulillah. Ma'ana dai Allah ya ganar da ita. Ta gane kurakuranta kenan, ta gyaru.
Eh, Allah ya ganar da wasu amfani na a rayuwa.
To.
Eh, a gurin aikin nan naku ina ta zuwa ina ƙorafi.
Eh.
Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Haka ne.
Eh, da yawan abubuwan da ka sha wahala akan sai ka ga sun zama maka alheri. To a nan dai na yi tsintuwa. Saboda haka ina yarinya Amira. Yanzu mun gama daidaituwa da ita. Yanzu haka nan na bar gurinka insha Allah zan zabura ne zan je gurinta.
Kamar yaya? Amira?
Eh.
To ina da tambayoyi ko in ce magana guda biyu.
Na'am.
Ɗaya tambaya ce, ta biyu kuma bayani ne. Na farko tambayar da nake maka, kai ne nan kake ƙalubalantar auren ma'aikaciya, kake nuna irin yadda kake samun matsala da taka, har ka gaya min har na gamsu na haƙura, kai kuma gashi ka faɗa ciki, ya haka ya haka?
To ina da amsa.
To.
Abin da yake faruwa a baya na ƙalubalanci auren mata ma'aikaciya. To ai in mutum ya kuskure daga baya dan ya tuba babu laifi, Allah ma zai yafe masa, balantana mutane. Ganuwa ne ban ba, kuma tuburbuɗuwa da nake a gurin matata shi yasa ni nake tsammanin cewa duka haka suke, sai ne musu kuɗin goro. Ashe abin ba haka yake ba. Wato ashe akwai abin da bambanci, kuma na lura da cewar aiki baya hanawa a kula da mai gida. Sai dai idan zuciyar matar gidan ce ba ta da saiti ta ɗauki yadda za ta yi ta gyara. Tun daga yarinya yanzu abin mamaki daga yanzu na buga waya nace hello gani nan zuwa, kan ka ce kwabo cikin ƙanƙanin lokaci abin da dai nake da buƙata na je na tarar da shi. To kaga kuwa ai ashe kenan aiki ba hana kuma tunda dai gurin aikinsa ɗaya kai dai ka sani, kuma tana zuwa gurin aikin nan yarinyar nan, ko ba haka ba? To waccan an ɗauke mata komai ma ba ta yi. To wannan gashi ba ta da abin nan, ba ta ma da mai kula da ita a rayuwa, kuma gashi tana yin waɗannan abubuwan. Saboda kaga ashe kenan auren ma'aikaciya ba matsala ba ne. Eh, auren ma'aikaciya wanda duk ya samu ya nema ya aura in har da za ta yi masa irin wannan abin da ake da buƙata. An fahimce na yi.
Eh, kuma ka ce ya sunanta?
Amira.
To magana ta biyu, maganar da nake gaya maka ita dai wannan Amira da kake ji da kake gani ita ce yarinyar da nake baka labari ta wajen aikinmu da zan aura.
A.
Eh.
To.
Har ka zo kake min wancan bayani ka sa jikina ya sanyi ya salibi gaba ɗaya.
Sani, ai ka riga ka yi nauyin baki, ka gaya mata ne kana son ta kai?
Na gaya mata kuma baka sani ba. Da na gaya mata saboda kaga a gurin aikin nan namu muna ɗaukan dashi. To dashi lokacin ɗauka ya zo ɗaukan ta ce ta watan. Saboda haka sai na same ta nake mata bayani irin saboda tana shan wahala a rana da sauransu da zuwa a makare. Sai na ga me zai hana cewar nake gaya mata cewar ta bani rancen kuɗinta na dashin.
Alabashi kaga idan na aure ta da su zan biya kuɗin sadaki da dukkan abubuwan da ya kamata na auren. Kaga daga baya sai na biya ta in na zo ɗauka ta.
Idan Allah Sani, tunda dai abun nan dai kai ma ka tattara ka haƙura, bai kamata a dada nan agogo baya ba. Ni yanzu ta riga ta fahimce ni, na fahimce ta. Ya kamata kawai ka tattara ka fita.
In fita?
Eh.
To na fita.
Ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali tunda dai na riga na shiga. Sai kai ficewa ka kawai fit.
Na fita.
To godiya nake.
A'a, wa alaikum salam.
Kin ga na shigo na zo miki kamar da mikiya. Wallahi saboda wancan sarkin sa aiki. Kin ga yanzu idan ya je gaba na ai ya haƙura ko? Daga fa ya shigo. Hauwa da fa min shayi sai ka ce wani buzu. Hauwa ba na abinci kamar wani rumbu. Da wallahi din na gaji da al'amuran shi.
Kuma ni ma wallahi kin ga baƙi zan yi.
Baƙi, shi sa tunda na shigo nake jin ƙamshi kenan. Lalle, kina da manyan baƙi yau. Bari to ni in shiga daga ciki. In kun gama sai mu tattauna abin da za mu tattauna ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Ah, Amira. Yaya kuma haka? Kin sa na to ina ta faman gudu, ina ta sauri in zo in ga walwalar da na saba gani a wannan fuskar. Kuma sai na ganki a ciskule. Ya haka? Ko dai dadewa ne ban ƙara so bai sa ki jin haushi. Me bar da ke na ganki kina fushi? Ban saba ganin ki haka ba.
Kabiru! Me ya kawo ka cikin gidan nan?
A Amira, yi mata bayani ta ji abin da ya kawo ni gidanki.
Tambaya nake, me ya kawo ka cikin gidan nan? Maci amana?
Ke! Kar ki ƙara kira na da suna mace amana, kin ji ko? Abin da kika gaza samar min a cikin gidana, shi na zo in samu a wannan gidan. Ni ba ɗan iska ba ne. Ya za a dinga wahalar da ni in ɗauko abincin ka cikin gidana ba zan ci shi sanda nake so ba. Duk wani abu na kiyayewa da mutuntawa ba na samun sa a cikin gidana. Kuma sannan kice ba zan je inda na ga dama ba. Auro ne kika yi? Eh, ni da kewaye mijin. Ko ɗanki ne ni, haifata kika yi? Dole na yi abin da na ga dama kuma na zo nan ɗin duk abin da za a yi. Wannan ita na zaɓa Amira, ba tunanin ki aboki aikin ki bace, to ita na zaɓa a matsayin matata ta biyu. Duk abin da zaki sai dai ki.
Tabbas na san abin da ne ban kyauta ma kaina ba. Kuma duk wata mace idan dai za ta ɗau rayuwarta da haka ba za ta ga da kyau ba. Ya kamata cewar mu san aurenmu ya fi aikinmu. Sai yanzu na gane sakacina ne. Ashe dama wata jira take ta ga inda ka gaza ta kai maka hari. Lallai wannan ya zama izina a gare ni.
Mai gyaɗa? Kawo ta 50.
50?
Eh.
Mai gida, ni ma akwai ɗata fa.
Kai ma ka ta 50 ɗin. Ka ɗatan na 50 ɗin. Za su yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni? Gajiya.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya, ina nan na kasa zaune, na kasa tsaye, na rasa inda zan sa kaina. Lokacin dawowa ka yayi baka dawo ba, me yake faruwa ne?
Ai babu aiki ne min yawa office, to kuma ina tsoron kada na gobe ya ƙara yawa ya riƙe ni, shi sa nace gwara in bari sai na kammala na taho. Shi sa ne dare, amma ba komai.
Allah mai iko.
Amma lafiya kalau, ba matsala, ba matsala.
Kaga dattijo, ba mu haka da kai. In kuma ba za mu fara wasan ɓoye-ɓoye ba. Na san baka ɓoye min komai. Allah idan da akwai wata matsala kai mun bayani.
Baba, ai ba zan ɓoye miki komai ba, wata matsala ba komai insha Allah.
Ikon Allah.
Ga dan yalo ma na to miki da shi da gyaɗa.
Haba.
A dan tattauna kan a kwanta.
A'a, a'a.
Mu bari mu ɗauki ko ɗaya ne, ni ban ma damu ba, ita dai ta ɗanci ta mai da mugun yawo.
Ba ka gajiya da wannan daren ma sai da ka siyo. Ai na ka samu mai gyaɗa da yalo da wannan dare.
An yi sa'a kawai.
Dama dai ka riga ka siya, to ka ƙara muku mana.
A ba komai ba, ta ɗaya ya ishe ta.
To shikenan, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin amin amin.
To wannan ai sai dai a bari sai da safe, ina zaka ci wannan da wannan dare haka. Allah ya albarka.
To amin amin.
Allah ya kare ku daga dukkan sharri, tsautsayi, asara, mugun ji, mugun gani.
Amin amin amin. Amin amin.
Allah ya kare. Sharrin ban ji ba ban gani ba, Allah ya kare.
Amin amin.
Allah ya albarka kaji.
Amin amin amin.
A kullum addu'a da muke kenan. Sai yanzu zan samu nutsuwa. Mutum lokacin dawowarsa idan yayi aka ce bai dawo ɗin nan ba, to gida gaba ɗaya ba kwanciyar hankali. Ai ba za a samu nutsuwa ba ka sani.
Gaskiya ne. To ai ki kwanta ki bacci.
To.
Ki kwanta ki baccin ki, ni na fi son aiki fara shiga ki kwanta, hankali na zai fi kwanciya ni ma.
Ai ni ba zan iya shiga ciki ba. Ka shiga kawai abinka, ni zan ci gaba da addu'a a nan. Ai kullum aikin mu kenan. Wannan addu'a ta mu ita ce makami a gare ku. Da kai da kullum zuri'a dukkan bayanka. Kullum fata nake Allah ya shirya min zuri'a ta baki ɗaya.
Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin baba, amin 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 amin.
Allah ya kare, Allah ya tsare gida da waje. To sai kai ƙoƙari ka shiga, ita ma hankalinta ya kwanta ko?
Gaskiya ne, dan na san ita ma ba ta iya bacci ba.
Tana nan ita ma tana saurare na sani. Ka shiga ciki.
To ai ni na fi son ki shiga ki kwanta ki abin nan tukunna sai in tafi, ba matsala.
To shikenan.
Ki je ki kwanta.
To Allah ba mu alheri.
To amin amin, to sai da safe. To a tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Maimu? Maimu?
Waye?
Maimu? Maimu? Ni ne, buɗe min ƙofa da Allah.
Kai ne.
Baiwar Allah, ya haka? Dan Allah ki zo ki buɗe.
Kai kuma daga ina?
Aliyu ne fa, Maimu zo ki buɗe ƙofa da Allah. Maimuna, me haka ne? To ki buɗe man ki ji uzuri na.
Kai dan Allah dan Annabi bacci na nake kar ka addabe ni. Ka koma inda ka fito. Haba.
Dan Allah ki daina haka. Ba a dinka wa dan adam uzuri tsakani da Allah. A wannan daren ki sani da kabal da Allah ki zo ki buɗe min ƙofa. Ina zan kwana bai ki buɗe min ƙofa ba. Maimuna, buɗe ƙofar nan miki bayani, kinga da kaza fa na to miki. Yi mana, ga kaza na je na so miki. Maimu, Maimuna. Eh na ji, buɗe.
In ringa buga miki ƙofa ki buɗe min tsakani da Allah. Ni da gida na riga buga ƙofa ina cewa ki buɗe, kina cewa ba ki buɗe ba. Mutum yana ta lallashin ki yana abin nan. Tsakani da Allah.
Daga ina kake?
Daga gurin aiki nake mana. Kin san ina office aiki nake.
Gurin aiki?
Yi.
Gurin aiki ka taɓa raba dare kamar yau? Eh? Shi gurin aikin ba in ka daɗe ma ba ƙarfe 9 ake tashi ba?
To amma ko ƙarfe nawa dai da na duba na ga lokacin aiki ne isha min kai. Daga lokacin da na duba agogo na ga cewa ashe na yi dare. Haka ne sauri nake ta gudu gudu. Kuma dai daga can ina na taho hankali kwance na san kawai gurin ki zan taho. Wannan dalilin ma yasa nace kan taho sai na yi miki guzuri. Duk da bai albashi ba wata ya ja nace to an da ƙwallon kaza ce ga tana. Cinyoyin ta tumu-tumu aka gashe ta sosai biki ji ba gashi an hakun nan take yi. Dan in samu dina abin nan kuma sai ki ce zaki abu haba Maimuna.
Kaza? Ni na ce ka siya min kaza? Ce maka na yi ka siya min kaza haka muka yi da kai?
To amma biki ce bari tun
A'a, tambayan ka nake haka muka yi da kai?
To amma idan biki ce in siya miki bari na ga kazan nan ai bar buƙata ce. Uban wai bai san kaza tsakani fa da Allah.
Da wai wace irin kaza maka siyo min tukunna?
Kaza ce ga tanan tuntume mai ta gidan gona. Na tsaya sai da aka gama ta farfashe ta tukunna ta gasu na ga tana ta diga biki gani ba daurewa kawai nake.
An ce maka ni ina cin agric ne? Eh? Ni ba na cin wa'annan kajin. In zan ci kaza mata gida nake ci. Ka taba gani na ci wannan kaza? Eh Aliyu.
Yanzu Maimuna saboda kawai yau ɗaya na yi dare shikenan sai ki riƙa min wannan didimar aka. An zo in miki gwaninta amma kina ta gaya min maganganu sarranki. Ke ba za ki min uzuri ba? Ba za ki taɓa min uzuri ba? Ai kamata a ce da ni wannan daren sai ki fara tunanin lafiya nake ba lafiya ba ai sai ki haka amma fa sharba uban bacci kike ba sai da ne ta bugu fa sannan kika tashi ba ruwanki da abin da ya shafi lafiyata.
Lallai Aliyu ka raina mun hankali. Ni ka kalli tsabar ido na guda biyu kai min ƙarya saboda ka je kai duk abin da kake yi ka gama ka zo wai zaka toshe min baki da kaza. To ƙarya kake ni ba zan ci kaza ba. Wallahi tallahi bacci na yafi muhimmanci akan wannan kazar. Da wannan kazar gwara in kwanta in yi bacci dan ka takura min ka tashe ni daga bacci na. Ba ma kazan ba har da kai.
Wato ke baki ma damu ma da halin da nake ciki ba, ba ruwanki lafiya talau ba ba lafiya ba mai idan ni kawai ke masa ɗaki kike kalla ba ruwanki da mai ya hana ni dawa gida.
To ni ina ruwana? Da haka kake? Wani lokaci ba magariba tana maka a gida. Haka kake da? Ka manta Hausa suna cewa idan kiɗa ya canza dole rawa ma sai ta canza. Ko baka san da haka ba? Tun da kai ka canza yanzu baka taɓa yin dare ba, magariba tana maka a cikin gidan nan. Amma yau baka dawo ba har wajen ƙarfe 1. Don haka ka bani guri. Zan yi bacci. Aliyu ba cewa ne ka fita ba? To fita. Da wani ɗan yalo ka kusa da aka yi maka da shi oho ban sani ba. Ka fita waje ka bar ni in yi bacci. Ka fita min daga ɗaki bana buƙatar ganin ka fita.
Yau ɗaya.
Bana so.
Na gode.
Ni za ka raina mun hankali ka zo ka ce wai ya kawo miki kaza. An ce maka kaza nake so?
Assalamu alaikum. A zauna.
Amin alaikum salam. To, ya aka yi?
Assalamu alaikum.
Ba ta hanyar kuma?
Eh, ashe biki baccin ba.
A ina zan yi bacci, dattijo. Kafin fa ka dawo, ina ta kaiwa ina komowa ina cewa Allah magiya. Allah ya dawo min da kai lafiya. Yanzu Allah ya dawo da kai lafiya ya amsa du'a'ina. Ina na ga bacci. Ai sai in zauna kuma in ci gaba da godiya ga Allah da ya amsa du'a'ina ya dawo min da kai lafiya.
Alhamdulillah. Na gode Allah da ya wadata ni da mahaifiya kamar ki. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana.
Amin amin. Me ya faru?
Wai kaza ce na to miki da ita. Na manta ban baki ba. Na miki sai miki.
A'a. Wannan kuma wata hidima ce haka dattijo. A'a, iko sai Allah. Irin wannan al'amari gashi kai ma ka san an daɗe ba a haɗu ba, rabona da kaza tun sallah. Ka fa ka ce ina kushe ma kana iya ƙoƙarinka.
Ya sarki.
Na gode Allah saka da alkhairi.
Ba komai.
Kai madalla.
Alhamdulillah.
Allah ya albarka.
Amin. To. Allah ba alkhairi.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Ina fita.
A'a. Dawo dattijo, dawo. Wai tukuna, ita mai mun yaya an ɗeban mata nata? Na ga abin da yawa.
Ba. A. Da ki ci wannan. Sai da safe. Bismillah.
Sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya.